Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Masu sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon darasin na mu koyi Turanci a sauƙaƙe, darasi na 45. To, a cikin wannan darasi, idan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko, za mu tattauna akan pronouns ne, pronouns 2, ci gaban pronouns 1. Kada ku manta, har yanzu dai muna magana akan wakilan suna ne, ma'ana kalmomin da ake amfani da su a maimakon suna. Mun yi magana, mun fara magana akan wasu daga cikin ire-iren wakilan suna, to yanzu ma za mu ci gaba insha Allahu ta'ala. Yanzu da za mu ɗauka mu ƙara magana akan shine possessive pronouns. Possessive pronouns shine wakilan suna mallakau, wakilan suna waɗanda suke nuna mene? Mallaki. So these are pronouns that show possession. Su waɗannan su ne wakilan sunan da suke nuna mene? Mallakar abu. E.g., misalai ga sunan: mine, nawa; yours, naka; its, nashi ko nata, abu mara rai ko mara hankali; his, nashi; hers, nata; theirs, nasu; ours, namu, etc. da sauransu. Examples of possessive pronouns in what? In sentences. Ga misalan possessive pronouns nan a cikin jumloli waɗanda za mu karanta yanzu mu ga yaya suke aiki. Na ɗaya an ce, "That book is mine." Wancan littafin nawa ne. That book is mine. Wancan littafin nawa ne. Na biyu, "That seat is not yours." Waccan kujerar ba taka ba ce. That seat is not yours. Waccan kujerar ba taka ba ce. Okay, he is wearing a hat that is not his. Yana sanye da hula wadda ba tashi ba. He is wearing a hat that is not his. Yana sanye da hula wadda ba tashi ba. Na huɗu, that cat is ours. Waccan magen tamu ce. That cat is ours. Waccan magen tamu ce. Na biyar, that chair is theirs but they don't know. Waccan kujerar tasu ce amma ba su sani ba. Waccan kujerar tasu ce amma ba su sani ba. To, wannan da mine da yours da his da ours da theirs, waɗannan su ne misalan possessive pronouns, wakilan suna waɗanda suke nuna mallaki. Na'am, to bari mu ɗauki interrogative pronouns domin mu tattauna akan su, wanda shine na biyar, interrogative pronouns. These pronouns are used to ask questions. Waɗannan wakilan sunaye da su ake amfani gurin tambaya, interrogative pronouns. Wakilan suna ne waɗanda ake amfani da su a yi tambaya. Misali, who, waye; what, ko mene; which, wanne. Look at these sentences. Bari mu kalli waɗannan jumlolin waɗanda suke a ƙasa domin mu gane yaya abin yake. Who are you? Waye kai? Kai waye? Who are you? Wane ne kai? Who are you? Wane ne kai? What have you done today? Me ka aikata yau? What have you done today? Me ka aikata yau? Which of this book do you want? Wanne daga cikin wannan littattafan kake so? Which of this book? Wanne kake buƙata daga cikin wannan littattafan? Which of these book do you want? Wanne daga cikin waɗannan littattafan kake so? To, waɗannan su ne dai misalan interrogative pronouns, su ne wakilan sunan da ake amfani da su a yi tambaya. Yanzu bari mu duba demonstrative pronouns, su ne wakilan suna nuna. Wakilan suna ne wanda ake amfani da su wurin nuna abu. Pronouns that point out are called demonstrative pronouns. Dukkan wani wakilin suna wanda yake nuni da wani abu ana kiran shi demonstrative pronouns. E.g., this, wannan; that, wancan; these, waɗannan; those, waɗancan. Yanzu bari mu dube su a sentence domin mu ga yaya abin yake. This is a book. Wannan littafi ne. This is a book. Wannan littafi ne. That is a star. Waccan tauraruwa ce. That is a star. Waccan tauraruwa ce. These are my books. Waɗannan littattafai na ne. These are my books. Waɗannan littattafai na ne. Those are stars. Waɗancan taurari ne. Those are stars. Waɗancan taurari ne. To, anan za mu dakata a cikin wannan darasi na 45, sai a samu littafi da biro a rubuta, sai mun ƙara haɗuwa a darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na koyon Turanci a sauƙaƙe, darasi na 41. To, a cikin wannan darasin, idan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko, za mu tattauna akan negative of verbs past tense. Za mu tattauna kora ayyuka, yadda ake kora ayyuka na lokutan da suka wuce, ma'ana yadda ake kora ayyukan da aka yi a baya kenan. Misali, kamar in ce na je makaranta jiya, kun ga past tense ne, ya wuce, jiya na je makaranta. To, yanzu zan ce jiya ban je makaranta ba, kun ga na kora wannan aikin na zuwa makaranta wanda nake ikirarin na yi jiya. To, yanzu bari mu ɗauki wasu misalai da aka kawo mana su guda biyar mu ga ya suke, Yaya asalin affirmative ɗin ko positive ɗin yake, sannan kuma mu ji in za a kore aikin a ce ba a yi ba, to ya ake yi. Ga shi nan a cikin jumlolin da aka kawo mana, jumla ta ɗaya aka ce "I knew Sule." Na san Sule. I knew Sule. Na san Sule. Amma fa kada ku manta, wannan "I knew Sule" ɗin nan, na san Sule, ba wai yana nufin I know Sule ba ne. Shi I know Sule abu ne wanda yanzu ne, na san Sule yanzu ɗin nan na san shi. Amma I knew Sule, na san shi, kamar misali a ce "I knew Sule since when he was a mere infant." Na san Sule tun yana ɗan jaririn shi. Kun ga abin ya wuce. Kana ba da misalin cewa lokacin da ka san shi ɗin ba fa yanzu ba ne. Tun da tun can ne, I knew Sule. Misali ma a ce ka san shi tun shekaru da suka wuce, tun kamar misali ka san shekara 5 da suka wuce baya, sai yanzu ka gan shi, sai ka ga kamar ba ka gane shi ba, kamar kana tantama ko shi ne ko ba shi ba ne, shi ne aka ce, "A'a, kamar fa na san wannan, kai, na san wannan tun a wuri kaza." To kun ga wannan sanin da ka mai ba wai yanzu ka san shi ba, ka san shi ne tun a lokacin baya. To irin wannan shine ake amfani da past tense, lokacin da ya wuce. I knew Sule, na san Sule, amma ba yanzu ba ne, abin ya wuce. I knew Sule, na san Sule. Sai kuma jumla ta biyu, you knew Sule, ka san Sule. You knew Sule, ka san Sule. He knew Sule, ya san Sule. He knew Sule, ya san Sule. We knew Sule, mun san Sule. We knew Sule, mun san Sule. They knew Sule, sun san Sule. They knew Sule, sun san Sule. Amma fa duka wannan sanin ba wai na yanzu ba ne, abin ya riga ya wuce. Mun san Sule ne tun lokacin baya. To yanzu kuma bari mu kore mu ce ba mu san Sule ba, mu ga yaya abin zai koma na past tense. I didn't know Sule, ban san Sule ba. I didn't know Sule, ban san Sule ba. I didn't know Sule. Amma asalin full ɗin didn't ɗin nan ita ce I did not, I did not know Sule. Amma saboda kun san a baya mun yi magana akan contracted forms, ana contracting ɗinsu a mai da su 'yan ƙananu su zama do not ta zama don't, haka ma cannot ta zama can't, shall not ta zama shan't, will not ta zama won't. To haka shi ma did not ya zama didn't. I didn't know Sule, ban san Sule ba. You didn't know Sule, baka san Sule ba. He didn't know Sule, bai san Sule ba. We didn't know Sule, ba mu san Sule ba. They didn't know Sule, ba su san Sule ba. To waɗannan su ne misalan da aka kawo mana. To ga wasu nan kuma a ƙasa, bari mu ƙara bi mu gani. Affirmative, su ma waɗannan ga wasu misalan nan mu gani. Na ɗaya an ce "Mr. Dada walked to the office." Affirmative kenan. Mr. Dada walked to the office. Mr. Dada ya yi tattaki zuwa office, ya yi tattaki ya tafi a ƙafa. A ƙafa ya tafi har zuwa office ɗin, shine walked. Mr. Dada walked to the office. Mr. Dada ya tafi office a ƙafa. To ga negative ɗin shi na a ƙasa. Mr. Dada didn't walk to the office. Mr. Dada bai tattaka da ƙafar shi zuwa office ba. Wataƙila ya je office ɗin amma ba da ƙafa ya je ba, shi yasa suka ce Mr. Dada didn't walk to the office. Mr. Dada bai yi tattaki zuwa office ba. Ojo opened the door. Ojo ya buɗe ƙofar. Ojo opened the door. Ojo ya buɗe ƙofar. Kun ga wannan open ne, ya buɗe, ba wai yana buɗewa ba ne, ya riga ya buɗe, past tense ne. Sai kuma negative ɗin shi aka ce Ojo didn't open the door. Ojo bai buɗe ƙofar ba. Ojo didn't open the door. Ojo bai buɗe ƙofar ba. They paid the money. Sun biya kuɗin. They paid the money. Sun biya kuɗin. Sai negative ɗin shi, they didn't pay the money. Ba su biya kuɗin ba. They didn't pay the money. Ba su biya kuɗin ba. Mary broke the glass. Mary ta karya gilashin ko ta fasa glass ɗin. Mary broke the glass. Mary ta fasa gilashin. Mary didn't break the glass. Mary ba ta fasa gilashin ba. Mary didn't break the glass. Mary ba ta fasa gilashin ba. Timmy bought a bicycle. Timmy ya siyo keke. Timmy bought a bicycle. Timmy ya siyo keke. Negative. Timmy didn't buy a bicycle. Timmy bai siyo keke ba. Timmy didn't buy a bicycle. Timmy bai siyo keke ba. I wrote a letter. Na rubuta wasiƙa. I wrote a letter. Na rubuta wasiƙa. Negative. I didn't write a letter. Ban rubuta wasiƙa ba.
I didn't write a letter. Ban rubuta wasiƙa ba. To, masu sauraron mu, sai a samu takarda da biro a rubuta domin a iya kuma a maimaita shi, a dinga sauraron shi da kyau. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bada ikon iyawa, ya bada ikon ƙwarewa a kai. Sai mun ƙara haɗuwa a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na Mu Koyi Turanci a Sauƙaƙe, darasi na 42. To, a cikin wani darasi, idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu iko, za mu tattauna akan interrogative of verbs ne. Yanda ake yin tambaya a Turanci, yanda ake amfani da aiki a yi tambaya. Kamar misali a ce idan na ce ina yin abu kaza, to idan wani zai tambaye ni ya ce, shin kana yin abu kaza? Shin kana zuwa makaranta? Shin kana cin abinci sau uku a rana? Shin kana yin kaza kafin kai kaza? To, irin waɗannan su ne za mu ji yaya ake haɗa su a Turanci insha Allahu ta'ala. Amma yanzu za mu ɗauki na present tense ne. Present tense, lokaci na yanzu. Domin mu ga yaya ake tambaya ta abin da yake yanzu. Misali, kamar yadda muka gani a rubuce, an rubuta almost all verbs, kusan dukkan wasu ayyuka, form their present tense interrogative by using do or does and the infinitive. Duka kusan wasu kalmomin da muke da su a Turanci, wasu ayyukan da muke da su a Turanci, suna haɗa tambaya ne ta lokacin yanzu ta hanyar amfani da do ko kuma does and the infinitive, da kuma asalin kalmar. Misali, ga wasu jimloli na an kawo mana su, wasu misalai an kawo mana su guda huɗu da kuma tambayoyi guda huɗu. Kamar yanzu misali, a ɓangaren statement ɗin an ce I know Sule, na san Sule. I know Sule, na san Sule. You know Sule, ka san Sule. You know Sule, ka san Sule. He knows Sule, ya san Sule. He knows Sule, ya san Sule. We know Sule, mun san Sule. We know Sule, mun san Sule. To, idan za a mai da su tambaya, na farko I know Sule, na san Sule, za a ce do I know Sule? Shin na san Sule? Do I know Sule? Shin na san Sule? Na biyu, you know Sule, ka san Sule. Do you know Sule? Shin ka san Sule? Do you know Sule? Shin ka san Sule? Na uku, he knows Sule, ya san Sule. Tambayar ita ce does he know Sule? Shin ya san Sule? Does he know Sule? Shin ya san Sule? We know Sule, mun san Sule. Do we know Sule? Shin mun san Sule? Do we know Sule? Shin mun san Sule? To, ga wasu example ɗin da an kawo mana su a ƙasa domin mu ƙara gane yanda abin yake. Misali, you speak English. Ka iya magana da Turanci ko kana jin Turanci. You speak English. Ka iya magana da Turanci. Tambayar, do you speak English? Shin ka iya magana da Turanci ko shin kana jin Turanci? Do you speak English? Shin ka iya magana da Turanci? He speaks English. Ya iya magana da Turanci. He speaks English. Ya iya magana da Turanci. Does he speak English? Shin ya iya magana da Turanci? Does he speak English? Shin ya iya magana da Turanci? That dog bites. Wancan karen yana cizo. That dog bites. Wancan karen yana cizo. Tambaya: does that dog bite? Shin wancan karen yana cizo? Does that dog bite? Shin wancan karen yana cizo? Those dogs bite. Waɗancan karnukan suna cizo. Those dogs bite. Waɗancan karnukan suna cizo. Tambaya: do those dogs bite? Shin waɗancan karnukan suna cizo? Do those dogs bite? Shin waɗancan karnukan suna cizo? I speak clearly. Ina magana warwara ko ina magana ta fahimta. I speak clearly. Ina magana ta fahimta. Do I speak clearly? Shin ina magana ta fahimta? Ina magana warwara? Do I speak clearly? Ina magana ta fahimta? You come to school every day. Kana zuwa makaranta kullum. You come to school every day. Kana zuwa makaranta kullum. Do you come to school every day? Shin kana zuwa makaranta kullum? Do you come to school every day? Shin kana zuwa makaranta kullum? Lastly, they play games every day. Suna buga wasanni, suna yin wasanni kowane rana. They play games every day. Suna yin wasa kowane rana. They play games every day. Suna yin wasanni kowane rana. Tambaya: do they play games every day? Shin suna buga wasanni kowane rana? Do they play games every day? Shin suna yin wasanni kowane rana? Do they play games every day? Shin suna yin wasanni kowane rana?
To, a nan za mu dakata a cikin wannan darasi, sai a samu takarda da biro a rubuta, a maimaita shi da kyau. Allah Subhanahu wataala ya bada ikon fahimta, ya bada ikon iyawa. Sai mu sake haɗuwa darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na koyon Turanci a sauƙaƙe, darasi na 43. To, a cikin wani darasi, idan Allah Subhanahu wataala ya ba mu iko, za mu tattauna akan interrogative of verbs ne, yanda ake yin tambayan da ake amfani da kalmomin aiki wurin haɗa tambaya, kamar yadda muka gani a darasi na 42. To, yanzu insha Allahu ta'ala za mu yi magana akan past tense ne, yanda ake yin tambaya na past tense. To, kamar yadda muka gani a rubuta all verbs except the peculiars make their past tense interrogative by using did and the present infinitive. Kamar dai darasin baya, mafi yawancin daga cikin kalmomin ayyukan da muke da su suna amfani da kalmar did ne gurin yin tambaya ta abin da ya wuce. Misali, ga wasu misalai nan an kawo mana su guda biyar da statement da kuma yadda aka mai da su suka koma tambaya. To, yanzu bari mu duba statement ɗin, sai mu koma kan tambayar mu gani. Na ɗaya, I knew Sule. Na san Sule. I knew Sule. Na san Sule. Kun ga wannan ya riga ya wuce. You knew Sule. Ka san Sule. You knew Sule. Ka san Sule. Kun ga wannan ma past tense ne. He knew Sule. Ya san Sule. He knew Sule. Ya san Sule. We knew Sule. Mun san Sule. We knew Sule. Mun san Sule. They knew Sule. Mun san Sule. To, yanzu bari mu ga yadda aka mai da su question mu gani. Na ɗaya, kamar wanda aka ce "I knew Sule", na san Sule, an mai da shi question ta hanyar amfani da did. Did I know Sule? Shin na san Sule? Amma fa ya wuce. Did past tense ne. Did shine past tense in do. Kamar yadda a present muka ga an sa "Do I know Sule?" Shin na san Sule? Yanzu kuma sai aka ce "Did I know Sule?" Shin na san Sule? Sai jimla ta biyu, you knew Sule, ka san Sule. Did you know Sule? Shin ka san Sule? Did you know Sule? Shin ka san Sule? Jimla ta uku, he knew Sule, ya san Sule. Did he know Sule? Shin ya san Sule? Did he know Sule? Shin ya san Sule? Sai jimla ta huɗu, we knew Sule, mun san Sule. Did we know Sule? Shin mun san Sule? Did we know Sule? Shin mun san Sule? Sai jimla ta biyar, they knew Sule, sun san Sule. Did they know Sule? Shin sun san Sule? Did they know Sule? Shin sun san Sule? Other examples. So ga wasu misalan nan da aka kawo mana a ƙasa domin a ƙara mana fahimtar darasin da kyau. Bari mu duba su ma jimlolin da aka kawo mana su kusan guda shida, da kuma su da kuma negative ɗinsu a haɗe. Na ɗaya an ce "He opened the door." Ya buɗe ƙofar. He opened the door. Ya buɗe ƙofar. Bari mu ga question ɗin. Did he open the door? Shin ya buɗe ƙofar? Did he open the door? Shin ya buɗe ƙofar? They paid the money. Sun biya kuɗin. They paid the money. Sun biya kuɗin. Question. Did they pay the money? Shin sun biya kuɗin? Did they pay the money? Shin sun biya kuɗin? Na uku, she broke the glass. Ta fasa gilashin. She broke the glass. Ta fasa gilashin. Question. Did she break the glass? Shin ta fasa gilashin? Did she break the glass? Shin ta fasa gilashin? Na huɗu, Mr. Dada drove the car. Mr. Dada ya tuƙa motar. Mr. Dada drove the car. Mr. Dada ya tuƙa motar. Question. Did Mr. Dada drive the car? Shin Mr. Dada ya tuƙa motar? Did Mr. Dada drive the car? Shin Mr. Dada ya tuƙa motar? Na biyar, I told you the story. Na faɗa maka labarin. I told you the story. Na faɗa maka labarin. Question. Did I tell you the story? Shin na faɗa maka labarin? Did I tell you the story? Shin na faɗa maka labarin? Na ƙarshe, you spoke English. Ka yi magana da Turanci. You spoke English. Ka yi magana da Turanci. Question. Did you speak English? Shin ka yi magana da Turanci? Did you speak English? Shin ka yi magana da Turanci? To, masu sauraron mu, a nan za mu dakata a cikin wannan darasi, sai a samu littafi da biro a rubuta, a maimaita shi da kyau. Allah Subhanahu wataala ya bada ikon fahimta da iyawa da haddacewa da riƙewa da ƙwarewa a kai. Sai mun sake haɗuwa a darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na mu koyi Turanci a sauƙaƙe, darasi na 44. To, a cikin wannan darasin, idan Allah Subhanahu wataala ya ba mu iko, za mu tattauna akan pronouns ne.
Abin da ake nufi da pronouns su ne wakilan suna. Wakilan suna, kamar yadda muke gani a rubuce, a rubuta "Pronouns are words that stand instead of nouns." Su pronouns, su wakilan suna, wasu kalmomi ne waɗanda suke tsayuwa a maimakon sunaye, waɗanda ake amfani da su a cikin jimloli a maimakon suna. Misali, a ce Umar ya zo gidanmu, Umar ya zauna, Umar ya ci abinci, sannan Umar ya koma gida. Kun ga wannan sunan Umar ne ta amfani da shi, ina nufin shi. To amma idan ina so na rubuta, na cire sunan Umar ɗin domin abin ya bada cikakkiyar ma'ana, kada ya zamanto ina ta repeating ɗin suna ɗaya, zan iya cewa Umar ya zo gidanmu, ya ci abinci, ya kwanta, sannan ya tashi ya tafi. Kun ga kenan tunda na yi amfani da sunan sau ɗaya, kowa ya san da shi nake, sai na ci gaba da amfani da pronoun kawai, ya zamanto na daina amfani da sunan. Na to waɗannan su ne kamar example ɗin pronouns. Su ne akwai irin I, akwai we, akwai he, akwai she, akwai they, akwai we, us da sauransu. Duka waɗannan misalai ne na wakilan suna, kalmomin da ake iya amfani da su a maimakon suna. To yanzu bari mu ɗauki rabe-raben, ko in ce ire-iren wakilan sunaye, domin su ma sun kakkasu zuwa kashi-kashi. Bari mu ɗauki wasu daga ciki mu ɗan yi bayani. Na farko waɗanda za mu ɗauka mu yi bayani akan rabe-raben wakilan sunaye, za mu ɗauki personal pronouns. Su personal pronouns da Hausa su ake kira wakilin suna rakaɓau. Wakilin suna rakaɓau su ne personal pronouns. Kamar yadda muke gani an rubuta, "These are pronouns that stand instead of names of people. They can be singular or plural number, masculine or feminine gender, e.g. I, we, he, she, they da sauransu. To su personal pronoun dai su ne pronouns ɗin da ake amfani da su a maimakon sunayen mutane ko sunayen abu mara rai ko dabbobi. Misali, ga misalansu nan: I, me, kamar misali a ce "I came to Kano", na zo Kano. Kun ga ban faɗi sunana ba kenan. Na yi amfani da I, I kuma personal pronoun ce. We, we ate the rice, mun cinye shinkafar. Kun ga we shi ma pronoun ne. He, he traveled to London, ya yi tafiya zuwa London. Kun ga he wakilin suna ne wanda muka amfani da shi, ba sai mun kawo sunan mutumin ba. Haka ma she, she cooked the food today. Ta yi girka abincin yau. Kun ga shi ma haka, they da sauransu. To waɗannan su ne wakilan suna, personal pronoun, su ne wakilan suna rakaɓau, su ne wakilan sunayen da ake amfani da su, very simple, kamar wa'innan wanda muka ba da misalin su yanzu. Sai na biyu, bari mu ɗauki na biyu, su ake kira reflexive pronouns. Su reflexive pronouns da Hausa ana nufin madubi, wakilin suna, wakilan suna madubi. Idan muka mun san dai abin da ake kira madubi, mun san madubi, idan mutum ya kalle shi, ka je gaban madubi ka kalla, ba abin da za ka gani a ciki sai kanka. Kai da ka kalla madubin, to kanka za ka gani a cikin madubin. To su ne su waɗannan wakilan sunayen, su ake kira reflexive pronoun. Wakilan suna ne waɗanda suke reflecting, suke dawowa ga mai su. Misali, su waɗannan misalan sunayen ana amfani da su ne gurin yayin da mutum, kamar yadda muka gani a rubuce, "These are pronouns used when the subject and the object of a sentence are the same." Su waɗannan ana amfani da su ne yayin da mai aikata aikin da kuma wanda yake faɗawa da kuma wanda aikin yake faɗawa a cikin jumla dukansu mutum ɗaya ne. These pronouns always end in self. Wa'annan pronoun ɗin ko da yaushe ƙarshen su akwai self ko selves for the plural idan jam'i ne. Misali, myself, yourself, himself, herself, itself, ourselves, yourselves, themselves. Su waɗannan kalmomin pronoun ɗin a nan gurin sun zama na matsayin reflexive pronoun ne, su ne wakilan suna madubi. Za mu ga me yasa suka zama madubi. Saboda mun ce wanda aikin yake faɗawa da wanda yake aikata aikin duk mutum ɗaya ne, ko? To let us see some of these pronouns at work. Bari mu duba wa wasu daga cikin waɗannan wakilan sunayen na madubi a cikin aiki domin mu ga yaya suke. Jumla ta ɗaya a cikin misalan da aka mana guda biyar cewa ta yi "I saw myself in the mirror." Na ga kaina a cikin madubi. Kun ga wa na gani a cikin madubi? Kaina, ko? To kun ga na aikin da na yi shine gani. To wa na gani? Kaina na gani. Kun ga abin ya dawo min kenan. Kun ga wannan pronoun ɗin, reflexive pronoun, ya sa aikin ya dawo kaina. I saw myself in the mirror. Na kaina a cikin madubi. Amma idan na ce na ga Umar fa, kun ga a nan gurin "I saw Umar in the mirror", kun ga wannan ya tashi daga reflexive pronoun saboda wa na gani? Wani na gani daban, ba kaina na gani ba. I saw myself in the mirror. Na kaina a cikin madubi. Kun ga myself ɗin nan ya sa ganin ya dawo kaina. Sai na biyu, we taught ourselves to swim. Mu muka koya wa kanmu yin iyo a ruwa.
We taught ourselves to swim. Mu muka koya wa kanmu ko mun koya wa kanmu iyo a ruwa. To, suwa muka koya wa? Kanmu muka koya wa. Kun ga wannan ourselves ɗin ya sa aikin da muka koyar ya dawo kanmu domin kanmu muka koyawa. Kun gani? Wannan shine yasa ake sai musu reflexive pronoun, wakilan suna madubi. Sai na uku, the kitten can now feed itself. Magen yanzu za ta iya ciyar da kanta. Kun ga magen za ta iya ciyar da kanta, wa za ta ciyar? Kanta za ta ciyar ko? Itself, kanta za ta ciyar. The kitten can now feed itself. Magen yanzu za ta iya ciyar da kanta. She slapped herself. Ta mari kanta. Wa ta mara? Kanta ta mara. She slapped herself. Ta mari kanta. To, kalan wannan herself ɗin, kun ga ya sa aikin marin da ta yi ya koma kanta domin kanta ta mara. To, shi yasa ake sai musu reflexive pronoun. Sai na biyar, he takes care of himself. Yana kulawa da kanshi. Da wa yake kulawa? Da kanshi yake kulawa. To, saboda haka, saboda yana kulawa da kanshi, shi yasa kalan wannan pronoun ɗin ya zamanto reflexive pronoun domin aikin kanshi yake komawa. A reflexive pronoun, da wanda yake aikata aikin da wanda aikin yake faɗawa don mutum ɗaya ne, shine reflexive pronoun. To, yanzu bari mu duba another types of pronoun, shine menene? Emphasizing pronouns. Emphasizing pronoun, wakilin suna, wakilan suna ƙarfafa, wanda su suna ƙara ƙarfafa magana ne, waɗanda kuma kamar yadda muka gani a rubuce, these pronouns are the same as reflexive pronoun. Su waɗannan pronouns irinsu ɗaya da reflexive pronoun, irinsu ɗaya a rubutun ku gansu iri ɗaya ne. The only difference is that these are used to emphasize who does the action in a particular sentence. Bambancin kawai shine su waɗannan emphasizing pronouns, wakilan suna ƙarfafa ɗin, ana amfani da su ne kawai domin ƙara ƙarfafa mutumin da ya aikata aikin da cewa shi ne ɗin fa ya yi a cikin jumla. Shi ne kawai bambancin aikin. Ba tana mai da aikin ya koma kan wanda ya aikata ba ne. A'a, aikin dai yana faɗawa akan komai, amma kuma abin yana zuwa ne ya ƙara ƙarfafa aikin da wanda ya aikata shi. Misali, bari mu ga misali a cikin jumla domin mu fahimci abin da kyau. Nan an ce Umar bathed himself. Umar bathed himself. Umar ya yi wa kanshi wanka. Kun ga nan Umar ya yi wa kanshi wanka. Menene? Reflexive pronoun ne domin wankan ya koma kan Umar. Shi Umar ɗin shine ya yi wankan, amma kuma wa ya wa wankan? Kanshi ya yi wa wanka. Umar ya yi wa kanshi wanka, ma'ana Umar ya yi wanka kawai kenan ko? To, kun ga a nan gurin reflexive pronoun ne, wakilin suna madubi ne. To, amma a gaba me aka sa? I saw him myself. Ni da kaina na gan shi. Ni da kaina na gan shi. Kun gani? Umar bathed himself. Umar ya yi wa kanshi wanka. I saw him myself. Ni da kaina na gan shi. Kun ga wannan ni da kaina na gan shi ɗin nan. Kaina ɗin ya ƙara ƙarfafa cewa ni ɗin ne fa na gan shi, ba wani ne ya gano shi ya faɗa min ba. Kun gane? Sai na biyu, I went to Kano by myself. Ni da kaina na je Kano. I went to Kano by myself. Ni da kaina na je Kano. Kun gani? Ni da kaina na je Kano. Kun ga wannan ba a cewa aka yi fa na kai kaina Kano ba, a'a, cewa aka ni da kaina na je Kano. Ma'ana kun ga ya ƙara ƙarfafa maganar cewa fa shi da kanshi ɗin ne fa ya je ɗin fa. Sai na uku, you made it by yourself. Kai da kanka ka yi ta. You made it by yourself. Kai da kanka ka yi ta ko kai da kanka ka yi shi. Sai na huɗu, they did all the work by themselves. Su da kansu suka yi aikin. They did all the work by themselves. Su da kansu suka yi aikin. Kuma dukkan aikin suka yi da kansu. Sai jumla ta biyar. We cook this food by ourselves. Mu da kanmu muka girka abincin nan. We cook this food by ourselves. Mu da kanmu muka girka abincin nan. To, wannan shine kaɗan daga cikin bambancin emphasizing pronouns da kuma reflexive pronouns. Su reflexive pronouns suna mai da aikin ne kuma kan wanda ya aikata aikin, shi aikin ya faɗawa. Su kuma emphasizing pronoun idan sun zo suna ƙara ƙarfafa maganan ne, su ce shi ɗin nan fa da kanshi ya yi. Kamar yanzu misali a ce I slap myself. Na mari kaina. I slap myself, na mari kaina. Wa na mara? Kaina na mara ko? To, kun ga a nan gurin myself ta koma menene? Reflexive pronoun domin ta mai da aikin marin ya dawo kaina. Amma idan na ce I slap him myself, ni da kaina na mare shi, kun ga mene? Wa na mara? Wani na mara daban, amma na samu myself domin ta ƙara ƙarfafa cewa ni da kaina na mare shi. To, a nan za mu dakata a cikin wannan darasi na pronouns. Sai in Allah subhanahu wataala ya nuna mana darasi na gaba, za mu ci gaba da magana a pronouns ɗin insha Allah ta'ala. Sai a samu takarda da biro a rubuta. Allah subhanahu wataala ya ba da ikon fahimta da iyawa da riƙewa. Sai mun sake haɗuwa a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na mu koyi turanci a sauƙaƙe, darasi na 46. To, a cikin wannan darasin, idan Allah subhanahu wataala ya ba mu iko, za mu tattauna akan adverbs ne. Adverbs Bayanau. Adverbs bayanau. Kada mu manta, a cikin adjective mun ce adjective siffatau ko? Adjective su ne kalmomin da suke siffanta suna, suke ƙara bayani akan wani suna ko wani mutum. To su kuma waɗannan adverbs su suna ƙarin bayani ne akan aiki, shi yasa aka sa musu adverbs, bayanau. Adverbs bayanau. Na'am, to kamar yadda muka gani a rubuce, adverbs go with verbs to tell how action is done. Su adverbs, kamar yadda muka gani, suna tafiya ne tare da aiki domin su faɗa mana yaya abin ya faru. Shine kalan waɗannan adverbs ɗin su ake kira adverbs of manner. Sai kuma akwai kalan adverbs ɗin da suke gaya mana when an action is done. Shine yayin da lokacin da aikin ya faru. Su kuma waɗannan su ne adverbs of time, bayanan lokaci, suna faɗa mana yaushe abin ya faru, ko where an action is done, ko kuma adverbs of place, bayanan lokaci wanda okay, bayanan wuri waɗanda suke gaya mana a ina abin ya faru. Su adverbs su ne bayanau, kalmomi ne waɗanda suke ƙara bayani akan aiki, suke ƙara gaya mana akan yaya abin ya faru. Kamar misali in ce na yi magana. Na yi magana. Kun ga wannan ai menene? Ina faɗa muku na yi magana ne. To amma ina son ƙara adverb a cikin jumla, misali a ce na yi magana da ƙarfi. Kun ga wannan da ƙarfi, kun ga ta siffanta mana yanda na yi magana tawa kenan, ba a hankali ne ba. Misali a ce ya yi magana a hankali, na yi magana da ƙarfi, ta tafi da sauri, ta kwanta a tsanake, ta yi aikinta a tsanake, ya yi kaza haka, ya tafi da gudu. Ya kun gane? Duka akwai kalmomin da suke ƙara bayani akan aikin, wanda suke faɗa mana yaya aikin ya faru. Ko kuma misali a ce kamar yanzu waɗannan adverbs of time, bayanan lokaci. Misali in ce ai yau na je makaranta. Kun ga na je makaranta gaba ɗaya jumla ce ko? Misali na je makaranta, to yaushe na je makarantan? Na je makaranta yau, ko yau na je makaranta. To kun ga wannan kalmar ta yau a nan gurin tana mene? Tana nuna mana yaushe abin ya faru ne. Yaushe abin ya faru. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin misalan adverbs. To idan muka lura a allo, za mu ga an ce na ɗaya, degree adverbs. You have learned adverbs go with or modify verbs. Kamar yadda muka san cewa su adverbs suna tare ne da aiki ko kuma suna ƙara bayani akan aiki ne, but there is one kind of adverb that modifies not only verbs but also an adjectives and other adverbs. Look at this sentence. So akwai adverb ɗin da shi ba ma yana ƙara bayani akan aiki kawai ba ne. A'a, yana har akan ma hau yana ma shi ƙarin bayani akan adjectives in dai sun zo a gaban shi. Misali, ga wasu misalai na an kawo mana guda uku. Tom did a very difficult exercise. Tom did a very difficult exercise. Tom ya yi exercise mai tsananin wahala. Tom ya yi exercise mai tsananin wahala. Menene adverb ɗinmu a nan? Very. Saboda very ta ƙara mana bayani akan menene? Akan aikin da ya yi. Misali a cire wannan very ɗin, za mu ce Tom did a difficult exercise. Tom ya yi aiki mai wahala ko? To kun ga anan gurin difficult, mai wahala, ita mece ce? Adjective ce, domin tana ƙara ba da bayani akan cewa wannan aikin mai wahala ne, mai wahala ne. Sai ya zamanto an ƙara very, ya zama very difficult exercise. Kun ga anan very adverb ne, difficult adjective ne, exercise kuma is a noun, suna ne. Did kuma verb ne. To sai ya zamanto a very difficult exercise, wannan exercise mai matuƙar wahala ko motsa jiki mai matuƙar wahala. To kun ga anan gurin very ta ƙara mene? Ta ƙara modifying ɗin difficult ne. Difficult. Shi kuma difficult yana modifying ɗin mene? Exercise. Ita a very ta ƙara mana bayani akan difficult, mai wahala, saboda ta maida mai wahalan ya koma mai matuƙar wahala. Shi kuma mai wahalan yana ƙarin bayani ne akan exercise ɗin. Shi kuma yana cewa exercise ɗin mai wahala ne. Ita kuma to sai ta ce to exercise ɗin mai matuƙar wahala ne. Kun ga ita ta ƙarin bayani ne akan asalin difficult ɗin. To wannan kenan, bari mu je jumla ta biyu. That hat is too big for you. Waccan hular ko waccan malafar is too big for you. Ta cika girma, ma'ana ta yi ma girma sosai. To waccan hular ta yi ma girma sosai ko waccan malafar ta yi ma girma sosai. Kun ga yanzu idan muka cire too ɗin, za mu iya cewa that hat is big for you. Waccan hular ta yi maka girma. To ita kuma too ɗin sai ta ƙara girman ma sosai.
Kun gane, ya zama ita too ɗin kenan ta ƙara modifying ɗin ma big kenan. Ta ƙara mai da big ɗin babba, babban babba kenan misali. Big babba, too big kuma kun ga wanda ya fi, wanda ya girma, ma'ana ta ma yawa sosai, ta ma girma da yawa. Wannan kenan. Sai jumla ta uku. This book is more interesting than that one. Wannan littafin yana da matuƙar ƙayatarwa sama da wancan, ko kuma in ce ya ma fi wancan ƙayatarwa. To kun ga a nan gurin more ita ma ta ƙara modifying ɗin mai, ta ƙara bayani akan interesting. Interesting mai ƙayatarwa. To wannan ta ƙara ba da bayani, ta ƙara cewa wannan more ɗin ta more interesting ya ƙara zama mai matuƙar ƙayatarwa kenan. Ya ma fi wancan ƙayatarwa. This book is more interesting than that one. Wannan littafin ya ma fi wancan ƙayatarwa. To wannan kenan. Bari mu duba kuma adverbs of quantity. Adverbs of quantity ma'ana su ne adverbs ɗin da suke gaya mana yawan lokutan da aikin ya faru, yawan yin aikin. Misali, okay, there are other adverbs that express how often, irin kamar yaya, yaushe da yaushe ake yin abin. Misali, I went there once or twice. Na je can gurin sau ɗaya ko sau biyu. Kamar misali kana magana da wani ka ce ai zuwan da na yi can gurin bai wuce sau ɗaya ko sau biyu ba. To kun ga a nan gurin once or twice, sau ɗaya ko sau biyu, ya shi adverb ne, kana ƙara mana bayani ne akan zuwan da kai can gurin. Kun ga kana ƙara mana bayani ne akan zuwan da kai can gurin bai wuce sau kaza ba kwata-kwata. Kun ka ƙara mana bayani akan kalmar zuwan kenan, akan aikin zuwan naka da wanda kai, sau nawa ka je, a haka yi mana bayani. Sai na biyu, he comes here daily. He comes here daily. Yana zuwa nan kowace rana, kullum kenan, yana zuwa nan kullum. To kun ga a nan gurin adverbs of quantity ɗin tana gaya mana iya yawan adadin yanda mutum yake yin abun kenan. He comes here daily, yana zuwa nan kowane rana. Sai jimla ta uku, I never see him now. Kwata-kwata bana ganin shi yanzu. I never see him now, bana ganin shi yanzu. To kun ga ana gaya mana nan kullum kullum kenan, ba ka ganin shi kwata-kwata a cikin lokutan nan. To wannan kenan. Sai interrogative adverbs. Interrogative adverbs. Su kuma waɗannan su ne adverbs ɗin bayanan tambaya, bayanan kalan irin kalmomin da ake amfani da su wurin tambaya. Okay, these adverbs are used to ask question. Waɗannan adverbs ɗin, waɗannan bayanan ana amfani da su ne wurin yin tambaya. Misali, where are you going? Ina za ka tafi? Kun ga a nan ana tambaya ne domin a ji ƙarin bayani ina zai je. Sai jumla ta biyu, why did you do that? Me yasa ka aikata haka ko me yasa ka yi haka? Kun ga a nan ana so a ba mu bayanin mene dalilin da yasa ya aikata wannan abin da ya aikata, dalilin da yasa ya aikata aikin kenan. Sai jumla ta uku, when will he come here? Yaushe zai zo nan? Yaushe zai zo nan? How did it happen? Yaya abin ya faru? How did it happen? Yaya abin ya faru? Kun ga na ɗayan nan, where are you going? Kun ga idan aka ba da amsa I am going to school, kun ga zai zama kenan adverb of mene? Adverb of place. I am going to school. Makaranta zani. Kun ga wannan makarantar ya ƙara bayani akan inda mutumin zai je. Kun ga kenan amsar ta zama mene? Adverb of place. Why did you do that? Me yasa kai aikata haka? Why did you do that? Me yasa ka aikata haka? Kun ga kenan amsar zai zama adverb of manner. When will he come here? Yaushe zai zo nan zai zama adverb of time. How did it happen? How did it happen? Yaya abin ne ya faru? To wannan kenan a cikin karatun adverb. Sai a samu littafi da biro a rubuta kuma a ƙara maimaita shi da kyau. Allah subhanahu wataala ya ba da ikon fahimta da iyawa da riƙewa. Sai mun ƙara haɗuwa darasi na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin wanda muka sa suna mu koyi turanci a sauƙaƙe, darasi na 47. To a cikin wannan darasin, idan Allah subhanahu wataala ya ba mu iko, za mu tattauna akan the present perfect tense. The present perfect tense. To shi abin da ake nufi da present perfect tense shine kamar a ce lokaci na yanzu wanda yake nuna aikin da aka yi yanzu. Wanda ko da dai an kammala aikin, to amma ba a daɗe da kammala aikin ba, yanzu aka kammala shi. Shine present perfect tense, saboda kamar yadda muke gani a rubuce, the present perfect tense is used for an action that is just finished. Shi wannan present perfect tense ana amfani da shi ne a ɓangaren nuna aikin da aka kammala yanzu.
Wanda aikin da ba a daɗe da kammala shi ba. It is used, ana amfani da shi ne when we are thinking more of the present result than about the past action. Ana amfani da ita ne a daidai lokacin da muka fi tunani akan yanzu sama da abin da ya wuce. Misali, a ce kamar yanzu muna zaune mu duka, sai ɗaya daga cikinmu ya shigo a fara fira. To kun ga ya riga ya zo ko? To za mu iya cewa he has just come ko he has come, ya riga ya zo. Kun ga past tense ne dai, amma kuma menene? Saboda yanzu abin ya faru, yanzu aka gama shi. To idan za a yi amfani da shi, in za a faɗe shi a Turanci, ba da past tense za a yi amfani ba, za a yi amfani ne da present perfect tense. Shi present perfect tense ana haɗa shi ne ta hanyar amfani da have da has ko had. Okay, ba had ba, have, has. Misali, ga wasu misalai nan da aka kawo mana su guda uku. Na ɗaya, you have opened the door. Ka buɗe ƙofar. You have opened the door. Ka buɗe ƙofar. Kun ga wannan you have opened the door, kun ga in kuka kula za ku ga menene? Present perfect tense ne. Present perfect tense. Ka buɗe ƙofar. Kun ga kenan yanzu ka buɗe ƙofar. A yanayin Turanci idan muka kalli grammar za mu ga yanzu abin ya faru. Yanzu ya buɗe ƙofar. Ba ya daɗe da buɗewa ba ne. Ba tun jiya ya buɗe ba. Yau ya buɗe. A yau ɗin ma yanzu ya buɗe. Na biyu, he has eaten the food. Ya cinye abincin ko ya ci abincin. He has eaten the food. Ya ci abincin. Yaushe ya ci abincin? Yanzu. Saboda menene? Present perfect tense. Shi kuma present perfect tense ana amfani da shi ne akan aikin da aka gama yanzu. Sai na uku, I have taught you the lesson. Na koya maka darasin ko na koya miki darasin ko na koya muku darasin. Yaushe abin ya faru? Yanzu. Yaushe na koya muku darasin? Yanzu. To wannan shine mene? Present perfect tense. Aikin da aka yi yanzu. Aikin da aka kammala yanzu. Ba fa aikin da ake kan yi ba. Aikin da aka yi shi already, an riga an gama shi. Shine present perfect tense. The present perfect tense forms its negative by putting not after the have or has. Shi wannan present perfect tense yana haɗa negative ɗin shi ne ta hanyar ƙara not a bayan have ko has. Misali, ga wasu negative nan an kawo mana su guda uku. You have not opened the door, baka buɗe ƙofar ba. You have not opened the door, baka buɗe ƙofar ba. He has not eaten the food, bai ci abincin ba. He has not eaten the food, bai ci abincin ba. Yaushe aka sa mai abincin ya ci? Yanzu. Yaushe aka ce mai ya ci? Yanzu. Yaushe ya ƙi ci? Yanzu. He has not eaten the food, bai ci abincin ba. Na uku, I have not taught you the lesson, ban koya muku darasin ba. I have not taught you the lesson, ban koya muku darasin ba. So sai kuma wannan dai shi ɗin dai present perfect tense ɗin forms its interrogative by changing the position of the subject and the verb have or has. E.g. Ita idan za wannan present perfect tense idan za a haɗa ta a cikin tambaya, to ana canja position ɗin, ana canja gurin have ɗin ne a wurin aikin have ko has tsakanin shi da kuma subject ɗin. Misali, ita have ɗin ko has ɗin ana dawo da ita farkon jumlar ne. Misali, ga wasu misalai nan guda uku. Aka ce, have you opened the door? Shin ka buɗe ƙofar? Have you opened the door? Shin ka buɗe ƙofar? Na biyu, has he eaten the food? Shin ya ci abincin? Has he eaten the food? Shin ya ci abincin? Have I taught you the lesson? Shin na karantar da ku darasin? Na koya muku darasin? Have I taught you the lesson? Shin na koya muku darasin? To kun gani, ita wannan present perfect tense ɗin idan za a yi tambaya ana dawo da have ɗin ko has ɗin ya koma farko ne, sai shi kuma pronoun ɗin ko noun ɗin ya koma na biyu. To wannan shine ɗan takaitaccen bayani akan present perfect tense, shine aikin da aka kammala yanzu, shine ake amfani da wannan have ko has. Na'am, to sai a samu littafi da biro a rubuta, sai mun ƙara haɗuwa a darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu sauraron mu, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na mu koyi Turanci a sauƙaƙe, darasi na 48. To a cikin wannan darasi, idan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko, za mu tattauna akan the present perfect continuous tense ne. Present perfect continuous tense. To shi dai present perfect continuous tense yana mana bayani ne akan aiki wanda aka faro yin shi tun a can baya kuma har yanzu aikin bai a daina shi ba. Misali, kamar yadda muka gani a rubuce, an ce the present perfect continuous tense is used to express an action that began in the past and still continuing. Shi wannan present perfect continuous tense ana amfani da shi ne domin a bayyana wani aiki wanda aka fara shi a baya and still continue, kuma aikin har yanzu yana ci gaba. Misali, Ga wasu misalai na an kawo mana su. Na ɗaya aka ce, "I have been learning English grammar for 2 years." I have been learning English grammar for 2 years. Tun shekara 2 da ta wuce nake koyon nahawun Turanci. Har yanzu ban gama ba. Ma'ana, kamar a ce misali yau shekara 2 kenan ina koyon nahawun Turanci. Amma fa har yanzu fa ba a daina koyon nahawun Turancin ba. Sai na biyu, Mr. Thomas has been teaching here for 20 years. Mr. Thomas ya kai shekara 20 yana koyarwa a wannan makarantar kuma har yanzu bai daina ba. Misali, abinda a jumla take nufi kenan. Duka wanda kuka gani a nan, I have been learning English grammar for 2 years. Ma'ana kenan na kai shekara 2 ina koyon nahawun Turanci. Ma'ana fa kenan ina nufin na faro koyon nahawun Turancin tun shekara 2 da ta wuce har zuwa yanzu kuma ban daina koya ba. Shine abin da I have been learning English grammar for 2 years yake nufi. Sai na biyu, Mr. Thomas has been teaching here for 20 years. Mr. Thomas ya kai shekara 20 yana koyarwa a wannan wurin kuma har yanzu bai daina ba. Sai na uku, it has been raining for 2 days. An kai kwana 2 ana yin ruwa. It has been raining for 2 days. An kai kwana 2 ana ruwa. And it seems it will never stop. Kuma ruwan yana yin kamar ba zai ma tsaya ba kwata-kwata. Ma'ana kenan an kai wannan ruwan da ake yi yanzu kenan ya kai har kwana 2, tun shekaran jiya ake yin wannan ruwan kuma har yanzu bai tsaya ba. Sai na huɗu, Asma'u is a hard worker. Asma'u tana da matuƙar ƙoƙari. She has been cleaning the house all morning. Duk safiya sai ta tsaftace gidan nan. To kun gani, shi ma wannan ya faro tun da ne, kullum sai ta tsaftace gidan, har yanzu kuma bata daina ba. Sai na biyar, I have been learning English language since when I was a mere infant. I have learned English language since when I was a mere infant. Tun ina ɗan ƙarami nake koyon Turanci, har zuwa yanzu ban gama ba. Kamar a ce kenan tun ina ɗan jariri nake koyon harshen Turanci amma har yanzu ban gama ba. Sai na shida, I have been calling his phone since yesterday but he never pick my call. Tun jiya nake kiran numban shi amma har yanzu bai ɗauka wayana ba. Kun ga waɗannan su ake kira present perfect continuous tense. Su ne abin da aka fara su tun a baya amma har zuwa yanzu ba su gama ba. Kamar yadda shi sa kamar yadda gashi nan sun rubuta, the present perfect continuous tense is used to express an action that began in the past and still continuing. Shi wannan present perfect continuous tense ana amfani da shi ne gurin fayyace ayyukan da aka faro su tun a baya kuma har yanzu ba a gama ba. Shi sa idan ku kalli waɗannan misalan da aka kawo mana, I have been learning English grammar for 2 years. Na kai shekara 2 ina koyon nahawun Turanci. Mr. Thomas has been teaching here for 20 years. Mr. Thomas ya kai shekara 20 yana koyarwa a wannan gurin. It has been raining for 2 days. An kai kwana 2 ana yi mana ruwa. Asma'u has been cleaning the house all morning. Asma'u duk safiya sai ta share wannan gidan. I have been learning English language since when I was a mere infant. Tun ina ɗan ƙarami nake koyon harshen Turanci. Duka waɗannan abubuwa ne ba wanda an riga an gama su ba ne. Abubuwa ne waɗanda har yanzu ana kan yin su amma kuma an faro yin su ne tun a baya kuma har yanzu ba a daina ba. To wannan shine ɗan takaitaccen bayani akan present perfect continuous tense, aikin da ya faro tun daga baya amma kuma har zuwa yanzu ba a kammala shi ba, ana kan yin shi. To sai a samu littafi da biro a rubuta, a kuma ƙara saurara da kyau, a ƙara maimaita shi da kyau. Allah Subhanahu wataala ya bada ikon fahimtar shi baki ɗaya. Allah ya bada ikon iyawa. Sai mun ƙara haɗuwa darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na mu koyi Turanci a sauƙaƙe, darasi na 49. To a cikin wannan darasi, idan Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu iko, za mu tattauna akan past perfect tense ne. Past perfect tense ne. Shi abin da past perfect tense yake nufi shine kamar idan wasu ayyuka guda biyu sun faru a baya. Ayyuka guda biyu sun faru a baya. Kun ga dukansu past tense ne ko? Past tense ne. To a cikin ayyukan nan guda biyu da suka faru a baya sai aka riga yin ɗaya kafin a yi ɗaya, wanda kuma dukansu past tense ne. To sai ya zamanto wanda aka riga yi ɗin, kun ga shine ya fara zama past tense kafin wanda aka yi daga baya ko? To sai ya zamanto wanda aka fara yi ɗin shine past perfect tense. Idan za a yi faɗe shi, za a yi amfani da past perfect tense ne. Na biyun kuma sai a yi amfani da simple past tense. Wanda duka kamar yadda aka rubuta a gaban allo, an rubuta cewa the past perfect tense is used to show that one action took place before another action in the past. Shi past perfect tense ana amfani da shi ne domin nuna cewa wani aiki guda ɗaya ya riga faruwa kafin wani aikin ya zo ya faru a lokacin baya. To ga wasu misalai nan da aka kawo mana guda biyar domin mu fahimci abin da kyau. Na ɗaya an ce Ali had learned English language before he came to England.
Ali had learned English language before he came to England. Sai da Ali ya koyi yaren Turanci kafin ya zo Ingila. To kun ga waɗannan abubuwa guda biyu da suka faru. Kun ga Ali mene? Ali ya koyi Turanci, sannan Ali ya me? Ali ya je Ingila ko Ali ya zo Ingila. To na'am, a cikin guda biyun nan wanne ne ya fara faruwa? Sai da Ali ya fara mene? Ya fara koyon harshen Turanci kafin ya je Ingila. Ali had learned English language before he came to England. Sai da Ali ya koyi yaren Turanci kafin ya zo Ingila. Sai na biyu, when we reached the field, the game had started. When we reached, kun ga past tense ne, the field. Yayin da muka riski filin, kun ga past tense ne. The game had started, an fara wasan. To kun ga kenan misali za a ce in za a yi faɗe shi a Hausa yadda muka saba, za a ce sai da aka fara wasan sannan muka je filin. Ko sai da aka fara wasan sannan muka isa filin. To kun ga wannan past tense guda biyu ne, amma wanda ya fara faruwa shine past perfect tense. Da shi shine ake sa past perfect tense, shine had started. Kada ku manta, a nan gurin ba amfani da have ko has, sai dai had, had. Saboda already past tense ne, ba present ba ne. Sai na uku, when I had finished my homework, I turned on the radio. Sai da na gama aikin gidana, sai na gama homework ɗina kenan, aikin gidana, sannan na kunna mene? Radio. Kun ga duka abubuwan sun wuce, amma wanne aka fara yi? Sai da na gama aikina sannan na kunna radio. Margaret had already got home before it began to rain. Sai da Margaret ta isa gida kafin a fara ruwan sama. Ko sai da Margaret ta isa gida sannan aka fara ruwan sama. Hamisu bought a new dictionary because he had lost his old one. Hamisu ya siyo sabon dictionary, sabon kamus, saboda mene? Nashi ya ɓata. Kun ga kenan sai da nashi ya ɓata sannan ya siyo wani. Kenan za a iya cewa sai da dictionary Hamisu ya ɓata sannan ya siyo wani. Kun ga duka abubuwan nan guda biyu sun faru ne a baya, to amma wanda ya riga faruwa shine past perfect tense. Na'am, to wannan shine ɗan takaitaccen bayani a cikin past perfect tense. Shi dai kamar yadda muka faɗa, shine aikin da ya wuce, aikin da ya wuce wanda past tense ne. Kamar idan past tense guda biyu suka faru, to past tense na ɗaya wanda ya fara faruwa kafin wani past tense ɗin shine past perfect tense. Idan za a faɗe shi, to da past perfect tense za a yi amfani, tunda kada ku manta a gaban allo an rubuta mana cewa the past perfect tense is used to show that one action took place before another action in the past. Shi wani past perfect tense ana amfani da shi ne domin a nuna aikin da ya fara faruwa kafin wani aikin ya faru a lokacin baya. Gashi nan aka ce Ali had learned English before he came to London. Ali sai da Ali ya koyi yaren Turanci sannan ya zo Ingila. To duk irin wannan da ire-iren su su ake kira past perfect tense a Turanci. Sai a samu takarda da biro a rubuta, sai mun ƙara haɗuwa darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na mu koyi Turanci a sauƙaƙe, darasi na 50. To a cikin wannan darasi, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko, za mu tattauna akan the future tense. Future tense shine lokaci na gaba. Future tense, lokaci na gaba. Shi lokaci na gaba, kamar yadda muka gani a rubuce, the future tense is used for actions that are going to take place. Shi lokaci na gaba ana amfani da shi ne domin ayyukan da za su faru a nan gaba. Kun ga kenan domin a faɗa abubuwan da za su faru a nan gaba. Misali a ce I will go to school tomorrow, zan je makaranta gobe. I shall wash my clothes tomorrow, zan wanke kayana gobe. He will do his work tomorrow, zai yi aikin shi gobe. Haka dai da sauransu. To ga wasu misalai nan da aka kawo mana su guda biyar affirmative da kuma guda biyar negative. Na'am, to bari mu duba mu ga future ɗin. Affirmative na ɗaya an ce I shall be 12 years old next year. Shekara mai zuwa, ko kuma zan kasance ɗan shekara 12 a shekara mai zuwa. Kenan misali shekara mai zuwa zan cika ɗan shekara 12. To kun ga wannan ai ba wai ya faru ba ne sai next year, abu ne wanda zai faru nan gaba, shekara mai zuwa. Sai na biyu, you will be 12 years old next year. Shekara mai zuwa za ka kasance ɗan shekara 12. Sai na uku, he will be 12 years old next year. Shekara mai zuwa zai kasance ɗan shekara 12. Sai na huɗu, we shall be 12 years old next year. Shekara mai zuwa za mu kasance 'yan shekara 12. Sai na biyar, they will be 12 years old next year. Shekara mai zuwa za su kasance 'yan shekara 12. To shi future tense yana nuna mana abubuwan da za su lokuta ne wanda ake amfani da su gurin fayyace abin da za a yi nan gaba ko aikin da za a yi nan gaba. Kamar misali a ce Irin Fatima za ta girka abinci gobe. Da dai duk wasu dai kalmomi, duk wasu jimlolin da ake amfani da su gurin fayyace abin da za a yi nan gaba. To wannan sunan su future tense. Na'am, to mun ga affirmative, bari kuma mu duba mu ga negative. Waɗannan jimlolin da aka mana su a matsayin misali guda biyar, bari mu ga ya ake mai da su negative. Ana mai da su negative ne ta hanyar amfani da not, kamar yadda aka rubuta na ɗaya: I shall not be 12 years old until next year. Ba zan kasance ɗan shekara 12 ba har sai shekara mai zuwa. You will not be 12 years old until next year. Ba za ka kasance ɗan shekara 12 ba har sai shekara mai zuwa. He will not be 12 years old until next year. Ba zai kasance ɗan shekara 12 ba har sai shekara mai zuwa. We shall not be 12 years old until next year. Ba za mu kasance 'yan shekara 12 ba har sai shekara mai zuwa. They will not be 12 years old until next year. Ba za su kasance 'yan shekara 12 ba har sai shekara mai zuwa. To haka misali kamar a ce he will do his work tomorrow, zai yi aikin shi gobe. Za a mai da shi negative, za a ce he will not do his work tomorrow. Ba zai yi aikin shi gobe ba. To wannan shi ne ɗan takaitaccen bayani akan future tense. Sai a samu takarda da biro a rubuta. Allah Subhanahu wataala ya ba da ikon fahimta, ya ba da ikon iyawa, ya ba da ikon ƙwarewa. Sai mun ƙara haɗuwa a darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na mu koyi Turanci a sauƙaƙe, darasi na 51. To a cikin wani darasin, idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko, za mu tattauna akan the future continuous tense ne. The future continuous tense. Lokacin da yake nuna aikin da zai kasance yana kan faruwa a nan gaba. Lokacin da yake nuna aikin da zai kasance yana kan faruwa a nan gaba. Aikin da zai kasance yana kan faruwa a nan gaba shi ake kira da future continuous tense. Future continuous tense. Aikin da zai kasance yana kan faruwa a nan gaba. The future continuous tense is used to express an action still continuing in the future. Shi wannan future continuous tense ana amfani da shi ne wurin fayyace aikin da yake kan faruwa a nan gaba. Aikin ba fa a yanzu yanzu yake kan faruwa ba, a yanzu yanzu yake kan faruwa ba. A'a, amma zai kasance yana kan faruwa a nan gaba. An example will make this clear. Za a kawo mana misalai waɗanda za su sa mu fahimci wannan abin da kyau. To ga wasu misalai nan an kawo mana su guda biyar affirmative, guda biyar negative da kuma guda biyar interrogative. Na'am, to bari mu duba misalan da aka kawo mana guda biyar ɗin farko na affirmative mu gani. Na farko an ce I shall be thinking about you. Affirmative kenan. I shall be thinking about you. Zan kasance cikin tunaninka, ko zan kasance cikin tunaninki, ko zan kasance cikin tunaninku. I shall be thinking about you. Zan kasance cikin tunaninka, ko zan kasance cikin tunaninki, ko zan kasance cikin tunaninku. Misali kamar kana tare da wata, misali a ce masoyiyarka, ko kina tare da wani masoyinki, kuna tare kuna magana, to sai zo zai tafi. To shine misali za ka iya cewa ko za ki iya cewa I shall be thinking about you. Zan kasance cikin tunaninka. Misali idan ka tafi kenan, ko idan kika tafi zan kasance cikin tunaninki, ko idan kuka tafi zan kasance cikin tunaninku. Kun ga abun ba wai yanzu yanzu ne kake kan tunanin nasu ba, tunda already yanzu kuna tare da su. Amma da kana faɗa musu cewa da zaran sun tafi za ka kasance a cikin tunaninsu. Sai na biyu, he will be thinking about you. Zai kasance a cikin tunaninki, ko a cikin tunaninka, ko a cikin tunaninku. Na uku, they will be thinking about you. Za su kasance a cikin tunaninki, ko za su kasance a cikin tunaninka, ko za su kasance a cikin tunaninki ko ka ko ku. Sai na huɗu, we shall be thinking about you. Za mu kasance a cikin tunaninka, ko za mu kasance a cikin tunaninki, ko za mu kasance a cikin tunaninku. Sai na biyar, she will be thinking about you. Za ta kasance a cikin tunaninka, ko za ta kasance a cikin tunaninki, ko za ta kasance a cikin tunaninku. To wannan kenan. Kun ga duka wannan ba ana nuna mana cewa yanzu ɗin ne suke kan tunani akan ka, ko yanzu ɗin ne suke kan tunani akan ki, ko yanzu ɗin ne suke kan tunani akan ku ba. A'a. Amma ana nuna mana nan gaba kaɗan za su kasance a cikin tunaninku, ko a cikin tunaninka, ko a cikin tunaninki. To.
To, wani affirmative kenan statement. Bari mu je mu duba negative mu ga yadda za a kora wannan aikin na tunani ɗin. Misali, ga misalai na negative guda biyar. A cikinsu idan muka duba za mu ga na ɗaya an rubuta "I shall not be thinking about you." Ba zan kasance a cikin tunaninka ba, ko ba zan kasance a cikin tunaninki ba, ko ba zan kasance a cikin tunaninku ba. I shall not be thinking about you. Ba zan kasance a cikin tunaninka ba. Na biyu, he will not be thinking about you. Ba zai kasance a cikin tunaninki ba. Ba zai kasance a cikin tunaninka ba, ba zai kasance a cikin tunaninki ba, ba zai kasance a cikin tunaninku ba. Na uku, they will not be thinking about you. Ba za su kasance a cikin tunaninki ba, ba za su kasance a cikin tunaninku ba. Duk dai irin fassarar ɗaya ce. Sai na huɗu, we shall not be thinking about you. Ba za mu kasance a cikin tunaninku ba. Sai na biyar, she will not be thinking about you. Ba za ta kasance a cikin tunaninka ba, ba za ta kasance a cikin tunaninki ba ko ku, duka dai fassarar iri ɗaya ce. To, bari mu duba kuma interrogative mu ga su kuma idan za a mai da su tambaya ya za a mai da su. Ga su nan su ma an kawo mana guda biyar. Na farko, shall I be thinking about you? Shin zan kasance a cikin tunaninka? Shall I be thinking about you? Shin zan kasance a cikin tunaninka, ko zan kasance a cikin tunaninki, ko zan kasance a cikin tunaninku? Sai na biyu, will he be thinking about you? Shin zai kasance a cikin tunaninka, ko zai kasance a cikin tunaninki, ko zai kasance a cikin tunaninku? Sai na uku, will they be thinking about you? Shin za su kasance a cikin tunaninka, ko za su kasance a cikin tunaninki, ko za su kasance a cikin tunaninku? Sai na huɗu, shall we be thinking about you? Shin za mu kasance a cikin tunaninka? Shi ma dai duk fassarar ɗaya ce. Sai na biyar, will she be thinking about you? Shin za ta kasance a cikin tunaninka, ko za ta kasance a cikin tunaninki ko ku? Duka fassarar iri ɗaya ce. To, kun ga a nan kenan ana tambaya ne shin, ba fa a yanzu ba kenan. Ba yanzu ba ne misali, ballantana a ce "Am I thinking about you?" Shin tunaninka nake yi? Ba yanzu ba ne. A'a, wannan ana tambaya ne nan gaban. Shin zan kasance a cikin tunanin naka? Ka tabbata zan kasance a cikin tunaninka? Haka dai misali. To, wannan kenan. Wannan shi ake kira future continuous tense, aikin da zai kasance na kan faruwa a nan gaba. Sai a samu littafi da biro a rubuta. Allah subhanahu wataala ya ba da ikon fahimta da iyawa. Sai mun sake haɗuwa a darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na mu koyi Turanci a sauƙaƙe, darasi na 52. To, a cikin wani darasi idan Allah subhanahu wataala ya ba mu iko za mu tattauna akan the future perfect tense. The future perfect tense. Shi future perfect tense lokaci ne wanda yake nuna aikin da zai zamanto za a kammala shi a wani lokaci a nan gaba. Ma'ana aikin da zai zamanto an kammala shi zuwa wani lokaci a nan gaba. Ba yanzu aka kammala aikin ba. Amma shi wannan yana nuna mana cewa aikin zuwa nan da wani lokaci ko kafin wani lokaci zai zama an kammala shi. Shi ne ake amfani da future perfect tense. To, yanzu kamar yadda muke gani a rubuce an rubuta "The future perfect tense expresses an action that will have been completed at or before a time in the future." Shi future perfect tense yana bayyana wani aiki ne wanda ya kamata a ce an kammala shi ko wanda za a kammala shi zuwa wani lokaci a nan gaba. Ga wasu misalai na an kawo mana su wanda za su sa mu fahimci abin clearly. Yanzu bari mu karanta wannan misalan da aka kawo mana guda biyar domin mu ga ya abin yake ko za mu fahimta da kyau. Na ɗaya an ce "I shall have finished the work by 8 o'clock." Zuwa nan da ƙarfe 8 zan kammala aikin. I shall have finished the work by 8 o'clock. Zuwa nan da ƙarfe 8 zan kammala aikin. Kamar yanzu misali, ka ba wani ɗinki, ka ce mai dan Allah yaushe za ka gama? To shine zai iya cewa "I shall have finished the work by tomorrow." Zuwa nan da gobe na gama aikin. Kun fahimta ai. Kamar misali ka ce shin zuwa nan da ƙarfe kaza ka tabbata za ka gama zuwa nan da ƙarfe kaza? Ya ce "Yes, I shall have finished the work by 8 o'clock" or "I shall have finished the work by so so time" da sauransu. To, ga na biyu nan ma, you will have finished the work by 8 o'clock. Zuwa nan da ƙarfe 8 ka gama aikin. Ko za ka gama aikin zuwa nan da ƙarfe 8. He will have finished the work by 8 o'clock. Zuwa nan da ƙarfe ko zai gama aikin zuwa nan da ƙarfe 8. We shall have finished the work by 8 o'clock. Za mu gama aikin zuwa nan da ƙarfe 8. Na biyar, they will have finished the work by 8 o'clock. Zuwa nan da ƙarfe 8 za su gama aikin.
Kamar misali a ce, ai wannan aikin zuwa dare ma na riga na gama shi. In dai ka dawo da dare ma ka samu na gama ne. To irin wannan, irin haka, kamar yanzu karatu, ina karatu, ce ai wannan karatun na tabbata in dai na dage zuwa nan da ƙarfe kaza na gama shi. To irin wannan shine ake amfani da future perfect tense. A ce I shall have finished the work by so so time. To wannan misalan da aka mana kenan a ɓangaren affirmative. Yanzu bari mu duba negative mu gani. A na ɗaya an ce I shall not have finished the work by 8 o'clock. Ba zan gama aikin nan da ƙarfe 8 ba. I shall not have finished the work by 8 o'clock. Ba zan gama aikin nan da ƙarfe 8 ba. You will not have finished the work by 8 o'clock. Ba za ka gama aikin nan da ƙarfe 8 ba. You will not have finished the work by 8 o'clock. Ba za ka gama aikin nan da ƙarfe 8 ba. Na uku, he will not have finished the work by 8 o'clock. Ba zai gama aikin nan da ƙarfe 8 ba. Na huɗu, we shall not have finished the work by 8 o'clock. Ba za mu kammala wannan aikin nan da ƙarfe 8 ba. Na biyar, they will not have finished the work by 8 o'clock. Ba za su kammala wannan aikin nan da ƙarfe 8 ba. To wannan misalan kenan a ɓangaren negative. Yanzu bari mu je interrogative mu gani yaya za a yi tambayar, kamar a ce, shin za ka gama aikin nan da ƙarfe 8? Gashi na ɗaya, shall I have finished the work by 8 o'clock? Shin zan gama aikin nan da ƙarfe 8? Will you have finished the work by 8 o'clock? Shin za ka gama aikin nan da ƙarfe 8? Will you have finished the work by 8 o'clock? Shin za ka gama aikin nan da ƙarfe 8? Will he have finished the work by 8 o'clock? Shin zai iya gama aikin nan da ƙarfe 8? Shall we have finished the work by 8 o'clock? Shin za mu kammala wannan aikin nan da ƙarfe 8? Will they have finished the work by 8 o'clock? Shin za su kammala wannan aikin nan da ƙarfe 8? Duka dai wannan shine future perfect tense. Shine aikin da yake nuna mana nan da lokaci kaza aiki kaza ya zama kammalalle, an gama shi. Ko kafin lokaci kaza an gama. To a Turanci da ke shi ba kamar Hausa ba ne. Hausa duk ba su da irin waɗannan tenses ɗin masu zurfi. To shi Turanci yana da nashi ƙa'idojin. To wannan shine the future perfect tense. Ai lokaci ne lokacin da yake nuna mana wani aiki wanda zai kasance an kammala shi a wani lokaci a nan gaba. To wannan kenan. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba da ikon fahimta, ya ba da ikon iyawa. Duk sentence ɗin da za a haɗa da future perfect tense, za a ce I shall have do kaza kaza kaza, ko I shall have done it by kaza kaza by so so time, haka dai da sauransu. Sai a samu littafi da biro a rubuta. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba da ikon fahimta da iyawa. Sai mun haɗa darasi na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na mu koyi Turanci a sauƙaƙe, darasi na 53. To a cikin wannan darasin, idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu iko, za mu tattauna akan mood ne. Mood shine yanayi ko siga yanda mutum yake faɗar wani abu ta shi, ko yanayin da mutum yake shiga yayin faɗar magana. To za mu ga shi kanshi wannan yanayin da mutum yake shiga yayin faɗar magana, kamar misali mutum ya faɗe ta ko a cikin farin ciki ne, ko a cikin baƙin ciki, ko a cikin ɓacin rai, ko a cikin sigar damuwa. Duka dai kun san irin wannan, kowanne akwai yanayin da mutum yake shiga in zai faɗa. Tunda mutum idan misali aka ɓata mai rai, in zai magana, maganar kun san sigar ta daban, yanayin ta daban. Haka mutum yana cikin farin ciki ne, in zai magana, sigar tambayar daban, a sigar maganar daban, yanayin ta daban. Haka in mutum zai tambayi abu ne, sigar shi daban, yanayin shi daban. To wannan shine abin da za mu tattauna akan shi insha Allahu ta'ala. To kamar yadda muke gani a rubuce, a rubuta cewa the mode of a verb, shi yanayin sigar aiki, is the form of a verb, wani ɓangare ne a cikin aiki, that tells the mode or manner in which an action is shown, wanda yake nuna a cikin wanne yanayi ne aka nuna aikin da ake magana akan shi a cikin jumla. To shi kanshi wannan yanayin wanda mutum yake shiga yayin faɗar magana, shi kanshi ya rabu zuwa gida uku, amma insha Allahu ta'ala a cikin wannan darasin za mu ɗauki kaso biyu a cikin uku mai bayani a kansu. In ya so a wani darasin daban, in Allah ya sake haɗa mu, sai mu ƙarasa na ukun insha Allahu ta'ala. To yanzu bari mu duba types of moods. Bari mu duba rabe-raben yanayi, yanayin da mutum yake shiga yayin faɗar magana. To na farko akwai indicative mood. Indicative mood shine kamar yanayi na nuna abu ko na fayyace abu ko na bayyana abu. Shi wannan yanayin shine this is used to make statement and ask questions. Shi wannan indicative mode shine yanayin da mutum yake shiga, ko kuma shine sigar da ake amfani da shi gurin yin magana da kuma yin tambayoyi. Misali, ga wasu misalai nan na jimloli guda uku a ɓangaren statement da jimloli guda uku a ɓangaren question. So jimla ta farko an ce, "I heard a noise." Na ji Kun ga wannan labari ne kawai ake bamu.
surutu.
"I heard a noise." Kun ga ba wai mutum ya faɗa yana cikin ɓacin rai bane ko wani abu ne ko wani umarni, ba umarni bane, ba komai bane, wannan labari ne kawai mutum ya bamu, statement ne. Na biyu, "The train is coming to the station." Jirgin yana kan hanyar zuwa tashar. Kun ga shi ma wannan labari ne kawai. "The train is coming to the station." Jirgin yana kan hanyar zuwa tashar ko jirgin yana nan zuwa tashar. Kun ga wannan labari ne kawai. Sai na uku, "The earth moves round the sun." Duniya tana kewaye rana. Kun ga shi ma wannan statement ne, labari ne kawai. To bari mu ga duk a cikin indicative mood dai akwai question, akwai tambayoyi. Duk yana ɗaya daga cikin sigar da mutum yake yi wurin tambaya. Ga tambayoyi nan guda uku. Na farko, "Did you hear that noise?" Shin ka ji wancan surutun ko kun ji wancan surutun? Shi ma kun ga wannan ba wani magana ne na faɗa ba, ba wani umarni ba ne ba, tambaya ce kawai, duk yana cikin indicative mood. Sai na biyu, "Are you Fatima?" Shin ke ce Fatima? "Are you Fatima?" Shin ke ce Fatima? Sai na uku, "Have you understood the lesson?" Shin kun fahimci darasin? "Have you understood the lesson?" Shin kun fahimci darasin? To idan mutum kun zai bada amsa zai ce, "Yes, I understood the lesson." Eh, na fahimci darasin. To kun ga waɗannan duka, duk wani abin da duk wata statement da mutum ya yi, wani labari ko wani tambaya da mutum ya duka suna under indicative mood. To sai na biyu, imperative mood. Shi kuma wannan shine siga ta umarni ko kuma wani roƙo. Kamar irin mutum na cikin tafiya haka sai game da sojoji su zo suna cewa, "Hey, come here." Kun ga wannan umarni suka bashi, "Come here," zo nan. Zai zo ne yana razane, zai zo ne a cikin sigar jin tsoro. To wannan sigar da sojan nan ya amfani da ita ce, "Hey, come here." Kun ga ya daka mai tsawa ne, ya bashi umarni ya zo. To wannan yana cikin imperative mood. Shine siga ta umarni ko wani roƙon abu haka. Za ku ga mutumin ya canja, shi kanshi wanda yake magana za ku ga in kuka kalle shi za ku ga yanayin fuskar shi ta canja haka, yanayin da ya fito da maganar a razane a ya canja. Sannan shi kuma wanda sojan ya daka tsawa ya zo nan, in ya zo, especially in ya ga sojan ya yi cocking ɗin bindiga, zai ce, "Please don't shoot me, please don't shoot me." Kun ga yana roƙon shi ne, don Allah kar ka harbe ni. To wannan imperative mode ita ce sigar da ake amfani da ita wurin, kamar yadda muka gani, this is used to give commands or make request. Wannan shine sigar da ake amfani da ita wurin ba da umarni ko kuma roƙo. Kamar yanzu ga misalai nan da aka kawo mana. Na farko akwai ɓangaren commands, ɓangaren umarni. Na ɗaya an ce, "Close the door." Rufe ƙofar. Kun ga wannan umarni ne, rufe ƙofar. Kamar mutum ne ya shigo, irin kuna zaune sai wani ya shigo wanda kuma duka duka a ƙasan ku yake, sai ya shigo ya bar ƙofa a buɗe, za ku ce mai rufe ƙofar. Kun ga umarni muka bashi, dole ya je kulle. Na biyu kuma, "Don't make a noise." Don't make a noise. Kada ku yi surutu. Kamar misali a secondary ko a primary, irin ana hayaniya sai wani malami ya shigo ya ce, "Don't make a noise." Kada ku yi surutu ko kan in ji ko mutum ɗaya ya ce wani abu. To kun ga shi ma wannan umarni ne. Sai na uku, kuna cikin tafiya sai zaki irin ya biyo ku ko wani abu, ko wani abun ya zo zai kama wani, irin a ce, "Run!" Gudu. Sai na huɗu, "Go!" Tafi. Go! Tafi. Don ga wannan duka umarni, dukkan wani umarni da ake bayarwa to yana cikin imperative mode. To sai ɓangaren request, kamar a ce misali gashi nan su ma an bani mu misalai guda uku. Na farko, "Don't make a noise please." Kada ku yi surutu don Allah. Kun ga wannan roƙo ne, ba umarni ba ne. Sai na biyu, "Close the door please." Don Allah ɗan kulle ƙofar. Kun ga shi ma wannan ba umarni ba ne, roƙo ne. Sai na uku, "Please go." Don Allah ka tafi. Shi ma wannan kun ga ba umarni ba ne, roƙo ne. To a nan za mu dakata a cikin wannan darasi, sai a samu littafi da biro a rubuta. Allah Subhanahu wa ta'ala ya bada ikon fahimta da iyawa da riƙewa da hada cewa sai mun haɗa darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraron mu, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na mu koyi Turanci a sauƙaƙe, darasi na 54. To a cikin wannan darasi, idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya bamu iko, za mu tattauna akan voice ne. Voice, murya. Voice, murya. Ta yadda za mu ga yadda za a faɗi magana a wannan sigar da kuma yadda za a canja maganar ta zama dai duka ma'anarta iri ɗaya amma an canja ta ta wata sigar daban. Ma'ana za mu tattauna akan active voice da kuma passive voice. To kamar yadda muka sani, kamar yadda muke ba da bayani a cikin darussukan da suka wuce na cewa dukkan wani aiki yana da subject. Dukkan wani aiki yana da subject.
Kamar misali a ce mage ta kama ɓera. To, mun san cewa a cikin wannan jumla akwai subject. Saboda idan ba mu manta ma'anar subject ba, subject shine wanda yake aikata aikin. To, mage ta kama ɓera. Kun ga waye ya aikata aikin? Mage ko? Wa ta kama? Ɓera ta kama. To, kun ga a nan mage ita ce subject, ɓera kuma shine object. Na'am, to yanzu insha Allahu ta'ala za mu ɗan tattauna akan active voice to da kuma passive voice. Yanzu bari mu karanta active voice ɗin mu ga me aka rubuta. Active voice gashi nan, murya mai aiki ko? To, when the subject of the sentence is the doer of the action. Yayin da shi subject of the sentence ɗin, shi subject ɗin, kamar da yadda muka sani, mun san subject shine wanda aiki ke zuwa a bayan shi. To, a yayin da ya zamanto shi subject ɗin shine ya aikata aikin, we say the verb is in the active voice. To, shine sentence ɗin yake zama active voice. Shi verb ɗin da ke cikin sentence ɗin kenan zai zama active voice saboda ba wani canji, ya tafi a daidai yadda ake son ya tafi. Misali, ga wasu misalai da aka kawo mana guda biyar ko shida. Na farko aka ce Margaret sang a song. Margaret ta rera waƙa. Margaret sang a song. Margaret ta rera waƙa. Kun ga wace ce subject ɗin a nan? Margaret ko? Menene aikin? Sang. Saboda ta rera ne. Me ta rera? Waƙa. To, kun ga a nan Margaret ita ce subject ɗinmu, sang shine verb ɗinmu, song kuma ita ce object. Sai na biyu, the policeman caught the thief. Ɗan sandan ya kama ɓarawon. To, kun ga a nan wane ne aka kama? Ɓarawo. Wa ya aikata aikin kamun? Ɗan sanda. To, kun ga a nan ɗan sanda shine subject ɗin, sai verb ɗin namu shine caught, sai kuma wa aka kama, object kenan, shine the thief. Sai na uku, the teacher taught the class. Malamin ya karantar da ajin. Abin da ke so ku lura da su a cikin wannan jimlolin da muke karantawa shine ku gane cewa duka sunayen da suka zo a farko su ne subject ɗin da muke da su, domin su ne suka aikata aikin. Sai na huɗu, the boy kicked the ball. Yaron ya buga ƙwallon. Kun ga wane ne subject ɗin? Yaron. Sai na biyar, the boys ate all the mangoes. Yaran sun cinye duka mangwarorin. Kun ga su waye subject ɗin? Yaran. Sai na shida, John answered all the questions. John ya amsa dukkan tambayoyin. Kun ga wane ne ya aikata aikin? Waye subject ɗin? John. To, kun ga a cikin wannan jimlolin da muka kawo guda shida, duka sunayen da suka zo a farko subject ne saboda su ne suke aikata aikin. Sai kuma sunayen da suka zo a ƙarshe su ne object ɗin. Na'am, to wannan active voice kenan. Dukkan wata jimla da aka gina ta a irin wannan tsarin, kamar a ce I went to school, I bought a bicycle, I waye, duka dai dukkan wasu jimloli da aka gina su a cikin irin wannan tsarin, to su ne active voice. Na'am, to bari mu juya kuma mu ga yadda ake sarrafa a canja tsarin su gaba ɗaya su tashi daga active voice kuma passive voice. To, yanzu bari mu ga me ake ma nufi da passive voice ɗin gaba ɗaya. Shi passive voice, kamar yadda muka gani, in this voice, a cikin wannan muryar ta passive, the subject of the sentence, shi sunan da yake zuwa a farko a cikin sentence ɗin, a cikin jumlar, is the receiver of the action. Shine aikin yake faɗa mai. Kun ga misali a ce wancan jumla ta farko ta ce Margaret sang a song. Margaret kun ga shine ya zo a farko, so mun shine subject ɗin ko? Sang a song. Ta rera waƙar. To, a nan kuma a ɓangaren passive voice ita sunan Margaret zai koma ƙarshe. Zai a ce a song was sung by Margaret. A song was sung by Margaret. Yanzu bari in baku irin wannan misalin a Hausa ɗan kaɗan, duk da dai Hausa gaskiya da bambanci da Turanci a cikin irin wannan, saboda passive voice ɗin Hausa ba shi da ƙarfi. Kamar misali a ce gilashi ya fashe. To, na san wanda ya fasa. Idan na zo, idan ina so na faɗi wanda ya fasa kai tsaye a Hausa, zan yi magana da active voice ne. Zan ce misali Umar ya fasa gilashin. Kun ga na faɗa active voice kenan. Misali idan zan mai da shi Turanci zan ce Umar broke the glass ko? Umar ya fasa gilashin. To, idan kuma bana so na faɗi waye aikata, a Hausa zan yi amfani da passive voice kenan, irin wannan passive voice. Shi kuma zan ce an fasa gilashin. An fasa gilashin. Kun ga kowa dai ya ji na ce an fasa gilashin ya san me nake nufi, ya san gilas ɗin ya fashe, amma kuma duk a cikin magana ta ba kuma sunan wanda ya fasa. Kun gane? To, a Hausa shi amfanin shi kenan. Shi za ka faɗi aikin, ka faɗi abin da aka yi, amma kuma ba wani sunan wanda ya aikata abin. Ga shi nan, a song was sung by Margaret. An rera waƙar. Wace ce ta rera waƙar?
Margaret. Kun ga zai iya zama kenan Margaret ce ta rera waƙa, amma kuma sentence ɗin ya koma gaba a baya ko? A song was sung by Margaret. Na san za ku iya dinga ganin haka a labarai. Na biyu, the thief was caught by the policeman. The thief was caught, an kama ɓarawon. The thief was caught, an kama ɓarawon, by the policeman. Wa ya kama shi? Policeman. Policeman ne ya kama shi. Na uku, the class was taught. An karantar da ajin. Wa ya karantar da su? By the teacher, malamin ne. Na huɗu, the ball was kicked. An buga ƙwallon. The ball was kicked. An buga ƙwallon. By wa? By waye ya buga ta? By the boy. Yaron ne ya buga ta. Na biyar, all the mangoes were eaten by the boys. Duka mangwarorin an shanye su. To wa ya shanye su? Yaran ne suka shanye su. Sai na shida, all the questions were answered by John. Duka tambayoyin an amsa su. To wa ya amsa su? John ne. Kun gane? To irin wannan kenan. Misali a ce I bought a bicycle. Na siyo keke. To idan zan mai da shi passive voice, zan ce a bicycle was bought by me. A bicycle was bought by me. Kun gane shi a Turanci kenan, bambancin shi da Hausa. Su passive voice ɗin yaren Hausa, idan an faɗe su ba a iya faɗo wanda ya aikata su. Kamar misali in ce an siyo keke. An siyo keke. A Hausa iya passive voice ɗin kenan, an siyo keke. To wa ya siyo ta? Wane ne. Amma shi kuma za a iya a Turanci za a faɗi kai tsaye har da wanan. A ce a bicycle was bought by wane. Kun gane? To wannan kenan, sai a samu littafi da biro a rubuta. Sai mun ƙara haɗuwa darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na mu koyi Turanci a sauƙaƙe, darasi na 55. To a cikin wannan darasi, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko, za mu ci gaba da tattaunawa akan active da passive voice ne. To kamar yadda muka gani in the last lesson, all the examples of passive voice were in the past tense. Kamar yadda muka gani cewa a cikin darasin da ya gabata, dukkan misalan da aka kawo mana na passive voice duka an kawo su ne a cikin sigar past tense, cikin sigar aikin da ya wuce ko lokacin da ya wuce. But you can have the passive voice with any of the tenses that you have already learned. Amma za a iya haɗa passive voice da dukkan wasu tenses da aka koya, ko da future tense ne, ko da past tense ne, ko da present tense ne, dukkan wasu tenses ne da aka koya duka akwai. Na'am, to bari mu ga misalin, gashi nan simple present tense. Bari mu ga active ɗin shi, sai mu karanto su, sai kuma mu karanta passive ɗin shi mu ga ya abin yake. Na farko, simple present tense shine dai mun san aikin da ake kan yi ko aikin da ake yi regularly, ko da yaushe, shine simple present. Na gashi nan an kawo mana misalai guda huɗu. Na farko an ce my aunt sells cloth. Antina tana sayar da kayan sawa. My aunt sells cloth. Antina tana sayar da kayan sawa. Na biyu, Ghanaian farmers grow cocoa. Manoman Ghana suna noma koko, suna yin noman koko. Sai na uku, Harmattan kills these flowers. Lokacin sanyi ko yanayin sanyi yana kashe waɗannan fulawoyin. Sai na huɗu, cats eat mice. Maguna suna cin ɓeraye. Na'am, to waɗannan kun ga dukansu active voice ne saboda magana ce ta kai tsaye, murya ce mai aiki. To bari mu duba passive voice, murya mara aiki, mu ji. Duka kuma na simple present ɗin. Na ɗaya an ce cloth is sold by my aunt. Kun ga cloth is sold, ana siyar da kaya, wa ke siyarwa? Antina. Kun ga kenan yana nufin antina tana siyar da kaya. Amma mene? Amma wannan an juya shi ta sigar passive voice. Sai na biyu, cocoa is grown by Ghanaian farmers. Manoman Ghana suna noman koko. To kun ga wannan ma shi ma an juya shi ta sigar passive voice, ba kamar wancan da aka yi a active voice aka ce Ghanaian farmers grow cocoa ba. Sai na uku, these flowers are killed by harmattan. Waɗannan fulawoyin are killed, ana kashe su, by harmattan, a lokacin sanyi. Kun ga kenan lokacin sanyi ko yanayin sanyi yana kashe waɗannan fulawoyin, abin da ake nufi kenan. Amma an juya turancin ya canza ya koma sigar passive voice. Na'am, sai na huɗu, mice are eaten by cats. Ɓeraye ana cinye su, su wa suke cinye su? Maguna. Maguna suna cinye ɓeraye. To sai bari mu duba simple future mu gani. Active, aikin da za a yi nan gaba. Na ɗaya an ce the cat will catch the mouse. Magen za ta kama ɓeran. The cat will catch the mouse. Magen za ta kama ɓeran. Na biyu, we shall finish the work. Za mu kammala aikin. Na biyu, we shall finish the work. Za mu kammala aikin.
Sai na uku, the teacher will help us, malamin zai taimake mu. The teacher will help us, malamin zai taimake mu. To, bari mu gani, kun ga waɗannan duka active voice ne. Bari mu ga in za a mai da su passive voice, me ya za a yi da su? Na farko wanda aka ce the cat will catch the mouse, magen za ta kama ɓeran. Za a mai da shi passive voice, za a ce the mouse will be caught by the cat. Ɓeran zai zama an kama shi, kamamme kenan, by the cat, magen ce kenan za ta kama ɓeran. Sai na biyu, we shall finish the work, za mu kammala aikin. Sai in za a mai da shi passive, za a ce the work will be finished by us, mu za mu kammala aikin kenan. Sai na uku, the teacher will help us, malamin zai taimake mu. In za a mai da shi passive, za a mai da shi ya koma we shall be helped by the teacher, malamin zai taimake mu. To, sai a samu littafi da biro a rubuta, sai mun ƙara haɗuwa da darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na mu koyi Turanci a sauƙaƙe, darasi na 56. To, a cikin wani darasi, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko, za mu tattauna akan sentence ne. Sentence, jumla, sentence, jumla. To, kamar yadda aka rubuta, a group of words that makes complete sense is called a sentence. Dukkan wasu jeren giyar kalmomi wanda suke haɗuwa su bada cikakkiyar ma'ana su ake kira sentence, jumla kenan. A sentence may make a statement. Ita jumla za ta iya ba da labari, ask question, ko yin tambaya, give a command, ko bayar da umarni, or make request, ko kuma roƙon abu. Misali, kamar yanzu mun san dai jumla, dan aka ce jumla to mun san kalmomi ne aka harhaɗa su suka haɗu suka ba da cikakkiyar ma'ana, suka zama magana wanda mutum zai iya faɗa wani kuma ya fahimce shi, ya fahimci abin da yake nufi. Misali, kamar na zo na ce na siyo riga. Kun ga na siyo riga, wannan jumla ne, sentence ne. Kuma duk wanda na faɗawa zai san me na yi, ma'ana zai san na siyo wani abu ne daban, zai fahimta. To, haka dukkan wasu maganganu da muke yi muna yin su ne a cikin jumloli waɗanda suke haɗuwa su ba da cikakkiyar ma'ana, sabida idan aka yi magana wadda bata ba da ma'ana ba, to kun ga wannan kenan ba za a kira ta sentence ba, ba za a kira ta jumla ba, saboda dole sai ta ba da cikakkiyar ma'ana ne sannan za a iya kiranta da jumla. To, wannan jumlar ma dai da muke gani tana da rabe-rabe, tana da ire-ire waɗanda insha Allahu ta'ala a cikin wannan darasin za mu ɗan duba guda biyu a cikin ire-iren jumloli ko rabe-raben jumloli kafin a wani darasin insha Allahu ta'ala sai mu ɗora daga inda muka tsaya. To, yanzu bari mu duba types of sentences, mu duba rabe-raben jumloli, mu ga jumla ta kasu zuwa kashi nawa ne. To, jumloli dai a Turanci sun kasu zuwa rabe-rabe da ɗan dama. To, amma yanzu bari mu ɗauki guda biyu mai bayanin su a wani darasin. Na farko, bari mu ɗauki simple sentence. Kamar yadda muka sani, sentence shine jumla ko? To, akwai simple sentence, ma'ana sassauƙar jumla, jumla wadda ba ta da yawa, ba ta da tsawo, kuma sannan ta ba da ma'ana cikakkiya. To na'am, yanzu bari mu duba ma'anar simple sentence mu gani. Kamar yadda muke gani, a sentence that has only one verb in it is called a simple sentence. Dukkan wata jumla da take da aiki ƙwara ɗaya a cikinta, ma'ana asalin main verb ɗin ya zamanto ƙwara ɗaya ne a cikin jumlar, to wannan ita ake kira simple sentence, sassauƙar jumla. To, bari mu duba mu ga ire-iren sassauƙar jumla, ko kuma bari mu duba misalan sassauƙar jumla ɗin nan da aka kawo mana. Kamar yadda muka gani, na ɗaya an rubuta "The boy opened the door." Yaron ya buɗe ƙofar. The boy opened the door. Yaron ya buɗe ƙofar. To, wannan jumla idan muka kula da ita za mu gane cewa wannan jumla ce sassauƙa, saboda ba wata doguwar jumla ba ce, ba a kuma haɗa ta da ayyuka da yawa ba, ba a kuma jeranto maganganu kala-kala a cikinta ba. A'a, an yi magana ɗaya ne kawai, an ce "The boy opened the door." Yaron ya buɗe ƙofar. To, kun ga a cikin wannan jumla aiki nawa ne? Aiki ɗaya ne. Me yaron ya yi? Ƙofa ya buɗe ko? Aikin da ya ƙwara ɗaya ne kawai, ya buɗe ƙofa ne. To, kun ga wannan jumlar me ta ba mu? Ta ba mu labari ne akan abin da yaron ya aikata. Kun ga wannan ta ba da statement kenan. Bari mu duba jumla ta biyu a cikin sassauƙar jumla mu gani. An rubuta "Did the boy open the door?" Shin yaron ya buɗe ƙofar? Kun ga wannan menene? Tambaya ce. Did the boy open the door? Shin yaron ya buɗe ƙofar? To, kun ga wannan ita ma sassauƙar jumla ce fa, saboda mai aiki ɗaya ne kawai, tambaya ake aji yaron ya buɗe ƙofar, kuma mun san dai buɗe ƙofa aiki ne ƙwara ɗaya. Amma inda cewa aka yi, shin yaron ya yi ayyukan da na sa shi kuwa, sannan ya je ya siyo min kaza, kun ga wannan ta yi tsawo, ta fita daga sassauƙar jumla ta shiga wata jumlar daban. To, kun ga wannan tambaya ce. Bari mu duba misali na uku. An ce "Open the door at once." Ka buɗe waccan ƙofar Kun ga shi ma wannan umarni ne aka bayar, amma menene? Simple sentence ne, saboda jumla ce mai sauƙi kuma ta ba da umarni. To kun ga anan ta yi aiki a matsayin command ne. Command. Kawai kada ku manta, a cikin bayanin ma'anar sentence mun ce a sentence may make a statement. Za ta iya yiwuwa jumlar ta bada labari ne, ask a question, ko ta yi tambaya, or give a command, ko ta bada umarni, or make a request, ko kuma ta zamanto jumlar ta yi magana ne akan roƙon wani abu. Sai na hudu, "Open the door, please." Dan Allah ka buɗe ƙofar. Kun ga wannan "Open the door, please" jumla ce mai sauƙi, aiki ɗaya ne a ciki, kuma jumlar ƙarama ce. Please, dan Allah ka buɗe ƙofar. Kun ga wannan tana roƙo ne na wani abu, roƙo ne, ana roƙon shi ya buɗe ƙofar. Na'am, to wannan rukuni na farko kenan a cikin rabe-raben jumla, simple sentence. To bari mu je yanzu rukuni na biyu mu gani wacce jumla ce, compound sentence. Ita compound sentence a Hausa ana kiranta harɗaɗɗiyar jumla. Harɗaɗɗiyar jumla. Kada ku manta, compound sentence yana nufin harɗaɗɗiyar jumla, saboda akwai sarƙaƙƙiyar jumla wadda za mu zo nan gaba. Sarƙaƙƙiyar jumla ita ce complex sentence. Sarƙaƙƙiyar jumla, complex sentence. Sarƙaƙƙiyar jumla daban, harɗaɗɗiyar jumla daban. Duka kuma za mu yi magana akan su insha Allahu ta'ala. To yanzu za mu yi magana ne akan compound sentence, harɗaɗɗiyar jumla. To kamar yadda muke gani a rubuce an sa, "A sentence that is made of two or more simple sentences joined by a conjunction or conjunctions is called a compound sentence." Dukkan wata jumla wadda aka haɗa ta da simple sentence guda biyu ko sama da haka. Kada ku manta, simple sentences ne. Simple sentences irin wayancan misalan jumlolin da muka kawo a baya, simple sentences su ne suke haɗuwa guda biyu ko sama da haka, ire-iren su, wanda kowanne a cikinsu ya ba da cikakkiyar ma'ana, wanda ake haɗa su ta hanyar conjunction, mahaɗa, kamar a ce and, but, ta hanyar conjunction a haɗa su su zama wuri ɗaya su ba da ma'ana cikakkiya, su ake kira compound sentence. Simple sentences ne ake harhaɗa su su zama compound sentence, ko guda biyu ko sama da haka. Na to bari mu duba misalai na compound sentence, haɗaɗɗiyar jumla, mu gani a ƙasa domin mu fahimci abin da kyau. Na ɗaya, "The boy opened the door and walked into the room." The boy opened the door and walked into the room. Yaron ya buɗe ƙofar. Kun ga simple sentence ne ko? And walk into the room, sannan ya shiga cikin ɗakin. Kun ga ya shiga cikin ɗakin jumla ce guda ɗaya. Ya buɗe ƙofar jumla ce guda ɗaya. To sai aka ce yaron ya buɗe ƙofar sannan ya shiga cikin ɗakin. Kun ga jumla ne guda biyu, simple sentences ne guda biyu aka kawo su aka haɗa su ta hanyar amfani da conjunction and. Shi yasa ya tashi daga simple sentence ya koma compound sentence, saboda jumloli ne guda biyu aka haɗa su suka koma jumla guda ɗaya. The boy opened the door and walked into the room. Yaron ya buɗe ƙofar sannan ya shiga cikin ɗakin, sannan ya yi tattaki zuwa ɗakin. Kun ga wannan jumla ne guda biyu aka haɗe su suka zama jumla ɗaya, saboda haka yanzu sun tashi daga simple sentences sun koma a compound sentence guda ɗaya kenan. Na'am, to bari mu duba misali na biyu. John works hard but Chris is lazy. Kun ga John works hard. John yana da ƙoƙari. Kun ga jumla ce guda ɗaya. Chris is lazy. Chris rago ne. Kun ga shi ma jumla ce guda ɗaya. John works hard. John yana da ƙoƙari, but Chris is lazy. Amma Chris rago ne. Kun ga wannan jumloli ne guda biyu, simple sentences ne guda biyu aka haɗe su suka koma compound sentence guda ɗaya. To wannan shine harɗaɗɗiyar jumla. Bari mu duba misali na uku. Shall I write to him? Shin na rubuta mai wasiƙa, or will you telephone? Ko kuma za ka kira shi? Kun ga wannan shin na rubuta mai wasiƙa jumla ce guda ɗaya. Za ka kira shi? Za ka kira shi a waya shi ma jumla ne guda ɗaya. To sai aka haɗe su. Shin na rubuta mai wasiƙa ko kuma za ka kira shi? Shall I write to him or will you telephone? Kun ga jumla ne guda biyu aka haɗe su suka zama koma compound sentence. Na'am, to kada ku manta, a cikin definition ɗin compound sentence mun ce jumloli ne, simple sentences ne guda biyu ko sama da haka suke haɗuwa su koma compound sentence. To yanzu bari mu duba misali na huɗu. Za mu ga shi kuma simple sentence ɗin da ke cikin na huɗu ya ma wuce guda ɗaya, ya wuce guda biyu. Bari mu gani. Mary went to the supermarket. Mary ta tafi supermarket. And Fatima helped her mother in the house. Ita kuma Fatima ta taimaki mahaifiyarta a cikin gida.
But Basira sat listening to the radio. Amma Basira ta zauna tana sauraron rediyo. Kun ga jumloli ne nan guda uku. An ce ita Mary, Maryam kenan, ta tafi supermarket, ita kuma Fatima ta zauna tana taimakon mahaifiyarta a gida, yayin da ita kuma Basira ta zauna tana sauraron rediyo. Kun ga jumloli ne guda uku, sai aka haɗe su suka koma sentence guda ɗaya. Suka koma compound sentence. An ce Mary went to the supermarket and Fatima helped her mother in the house, but Basira sat listening to the radio. Kun ga wannan jumloli ne guda uku aka haɗe su suka koma jumla guda ɗaya. To irin waɗannan wanda kowanne idan an ware shi yana da cikakkiyar ma'anar shi, sannan aka haɗa ɗaya suka koma guda ɗaya, su ake kira compound sentence. Compound sentence. Kada ku manta, ita jumla ita ce jeren giyar magana wata ke bada cikakkiyar ma'ana. Simple sentence kuma ita ce sassauƙar jumla, jumlar da ba ta da tsawo, ba ta da ayyuka da yawa a cikinta, aiki ɗaya ne. Sai kuma compound sentence ita ce simple sentences ne ake haɗe su da yawa su haɗu a wuri ɗaya su zama compound sentence. To a nan za mu dakata a cikin wannan darasin, sai mun ƙara haɗuwa a darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rahmatullahi ta'ala wa
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na mu koyi Turanci a sauƙaƙe, darasi na 57. To a cikin wani darasi, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko, za mu tattauna akan adjective clauses. Adjective clauses su ake nufi da gangunan sifa. Adjective clauses, gangunan sifa. To kamar yadda muka sani, an adjective, as you know, tells us something about a noun. Kamar yadda muka san cewa shi sifa wanda muka tattauna a baya, wanda ake kira adjective kenan. Idan aka gan shi, to yana mana ƙarin bayani ne akan sunan da ya zo a cikin jumlar. Yana ƙara siffanta mana yaya abun yake, ko ya mutumin yake, ko mutumin ko dogo ne ko fari ne, ko labarin mai kyau ne ko mara kyau ne, ko mai daɗi ne ko mara daɗi ne, duk dai shi dai adjective dai mun riga mun san aikin shi cewa yana siffanta mana noun ne. Yana ƙara mana bayani ne akan noun ɗin domin mu fahimci ya noun ɗin yake. To kuma sai ga mu a cikin adjective clauses, gangunan sifa. Na'am, to idan aka ce clause ana nufin ganga ne. A clause ganga, da dai akwai darasin wanda za mu zo mu yi shi a nan gaba wanda yake magana akan clauses zalla ne. Na'am, to shi clause, kamar yadda na faɗa muku, ganga kamar wasu kalolin jumloli ne. Akwai ganga tsayau, akwai ganga dogarau. Shine akwai main clause, akwai kuma subordinate ko dependent clause. Shi main clause shine a Hausa ana kiran shi ganga tsayau, shine sentence, simple sentence ne wanda yake tsayuwa da kankan shi ya ba da cikakkiyar ma'ana, wanda ba ko da ba a jingina shi a jikin kowanne ba zai ba da cikakkiyar ma'ana. Shi kuma subordinate clause, ganga dogarau, shine sentence wanda shi kaɗai ba zai ba da cikakkiyar ma'ana ba har sai an haɗa shi da wani. Wannan ina muku bayani ne in brief kafin mu zo darasin. To su ganga dogarau ɗin shine subordinate clause, kalan jumlolin da in aka mai da su ba za su iya tsayawa da kankansu ba da cikakkiyar ma'ana ba. To su ma suna da rabe-rabe. A cikin rabe-raben su ne sai zamanto a cikin rabe-raben su ɗaya daga cikin rabe-raben jumlolin da ba za su iya ba da cikakkiyar ma'ana ba da kan kansu har sai an jingina su da wani abu, to ɗaya daga cikinsu shine adjective clause. A littafin ne da nake muku amfani da shi shine sai na ga darasin wannan ya zo maimakon wancan ya fara zuwa, sai wannan ya zo. Su suka san hikimar hakan. To amma insha Allahu ta'ala dai akwai sauran darussukan da za mu yi magana a kansu insha Allahu ta'ala. To adjective clause, gangunan sifa. Kada ku manta su dai a subordinate clause, kamar yadda muku bayani, su ne jumloli waɗanda ba za su iya tsayawa su kaɗai su ba da cikakkiyar ma'ana ba. To su a cikinsu akwai masu aiki a matsayin adjective, sifa, akwai masu aiki a matsayin adverb, akwai masu aiki a matsayin noun. To duka dai za mu zo mu bayani akan su insha Allahu ta'ala. Na'am, to kamar yadda na faɗa muku, na karanta muku cewa an adjective, as you know, tells us something about a noun. Shi sifa, kamar yadda muka sani, yana faɗa mana wani abu ne a game da suna. Misali, I like a good story. Ina son labari mai daɗi. I like a good story. Ina son labari mai daɗi. Kun ga a nan me nake so? I like a story. Ina son labari ko? To sai aka sa mana good, ya zama good story. Kun ga wannan good ɗin a nan gurin sifa ce, adjective ne. Domin me? Domin ta ƙara fayyace mana labarin, ta nuna mana da wani kalan labari ake so. Labari ne ake so mai daɗi. I like a good story. Ina son labari mai daɗi. Sai na biyu, Eze is a clever boy. Eze yaro ne mai wayo. Kun ga idan na ce Eze is a boy, Eze yaro ne, kun ga yayi ai.
Yayi kuma jumlar ta tsaya, za ta ba da cikakkiyar ma'ana. To amma sai na sa clever. Na ce Eze is a clever boy. Eze yaro ne mai wayo. Kun ga na ƙara wani abu da zai ƙara siffanta mana yaron domin mu gane wanne kalan yaro kenan. To wannan shine adjective. Sai na uku, is this your lost kitten? Shin wannan ita ce magenka wadda ta ɓata? Yanzu idan na ce is this your kitten, shin wannan ita ce magenka? Kun ga abin ya ba da cikakkiyar ma'ana. To amma sai na ƙara da lost, wadda ta ɓata. Is this your lost kitten? Shin wannan ita ce magenka wadda ta ɓata? Kun ga na ƙara lost domin adjective, domin na ƙara siffanta magen mu gane wacce kala ce ko? Sai na huɗu, we help our shipwreck sailors. Mun taimaki a su. Abin da ake nufi da sailors su ne masu ma'aikatan jirgin ruwa, wanda su aikinsu kawai akan jirgin ruwa ne, ko da sojojin ruwa ne ko kuma masu safarar kayayyaki ta ruwa. Masu aiki a jirgin ruwan su ne sailors. To shipwreck kuma su ne kamar shipwreck, kamar jirgi ya samu matsala, jirgi ya karye ko ya nutse ta hanyar bugan wani abu ko ya karo da wani abu ya fashe ya nutse ko ya lalace a tsakiyar ruwa, shine shipwreck. To we help our shipwreck sailors. Mun taimaki a mutanen da jirgin su ya nutse ko ya lalace ko ya kakkarye, jirgin ruwa amma. To kun ga a nan idan aka ce we help our sailors, mun taimaki ma'aikatan jirgin ruwan mu, kun ga wannan sentence ne, amma sai aka ce shipwreck domin a ƙara bayyace mana wanne a cikin ma'aikatan jirgin ruwan, ƙila ma jiragen da yawa, to amma sai aka bambance mana wa'annan fa wanda jirgin su ya samu matsala ne, wanda jirgin su ya lalace a cikin ruwa. But instead of these adjectives, amma maimakon mu ci gaba da amfani da wannan adjectives ɗin masu kalmomi guda ɗaya, we could use a sentence that does the same work. Za mu iya amfani da wata jumla wadda take aiki iri ɗaya da na adjective ɗin. That is, that tell us something about the noun. Wanda ita jumlar tana faɗa mana wani abu ne akan noun ɗin, akan shi sunan. Shi yasa ita kalar jumla, kun ga idan an tsare ta ita kaɗai, ita wadda za mu zo mu ba da misalansu a nan gaban, aka tsaye da kowacce ita kaɗai, ba za ta ba da cikakkiyar ma'ana ba, saboda tana cikin subordinate clause, ganga dogaro, wanda jumla ce wadda dole sai an dogara ta da wani abu sannan ta haɗu ta ba da cikakkiyar ma'ana. Example, ga misali nan. I like a story. Kun ga a can baya an ce I like a good story, ina son labari mai daɗi. To a nan sai aka ce I like a story, ina son labari. To akwai kuma ganga ta adjective, ganga siffatau, wadda za a kawo mana a gaban wannan jumla domin ta haɗu ta fayyace mana labarin shi kuma mu gane wanne kala ne. I like a story that is good. That is good. I like a story, ina son labari, that is good, wanda yake mai daɗi. Ina son labari wanda yake mai daɗi ne. Haka shine fassarar wannan jumlar. To kun ga a nan I like a story jumla ne mai zaman kanshi. That is good shi ma wata jumla ne mai zaman kanta, amma kuma mene, ba za ta ba da cikakkiyar ma'ana ba sai an jogana ta ta baya. I like a story that is good. Ina son labari wanda yake mai daɗi. To kun ga wannan kenan. Kun ga to wancan that is good ɗin shi sifa ne, amma tunda ba kalma ba ne guda ɗaya, sentence ne, to ya zama clause kenan, adjective clause, ya zama adjective clause kenan. Sai na biyu, Eze is a boy. Eze yaro ne, who is clever, wanda yake mai wayo. Eze yaro ne wanda yake mai matuƙar wayo. Kun gane? Eze is a boy who is clever. Eze yaro ne wanda yake mai wayo. To kun ga nan ma Eze is a boy jumla ne mai zaman kanta. Who is clever, wanda yake mai wayo, shi ma jumla ne, amma mene, ba mai zaman kanta ba, saboda haka ta zama adjective clause, saboda a nan gurin ta mana amfani a matsayin adjective ne, ta ƙara mana bayani akan wannan boy ɗin, mu gane wanne iri ne wanda yake mai wayo. Sai na uku, is this your kitten? Shin wannan magenka ce which was lost, wadda ta ɓata? Shin wannan magenka ce da ta ɓata, ko shin wannan magenka ce wadda ta ɓata? To kun ga mene, an ce is this your kitten, shin wannan magenka ce? Kun ga jumla ne mai zaman kanta. Which was lost, wadda ta ɓata, kun ga shi ma jumla ce, amma a nan gurin ta mana amfani a matsayin mene? A matsayin adjective, saboda haka ta zama adjective clause. Duka za mu zo mu yi magana akan clauses a nan gaba, insha Allah za ku fahimce su. Sai na huɗu, we help the sailors. Mun taimaki ma'aikatan jirgin ruwan who were shipwreck, wanda jirgin su ya lalace. Kun ga mene aka ce we help the sailors, mun taimaki ma'aikatan jirgin ruwan. Kun ga jumla ce mai zaman kanta, main clause. Simple sentence ko we help the sailors, mun taimaki ma'aikatan jirgin ruwan. Sai aka ƙaro mana wata jumla a gaba domin a ƙara mana bayani akan su sailors ɗin.
Sai aka ce who were shipwreck, wanda jirgin su ya lalace ko wanda suka yi karo a jirgi. To kamar yadda muke gani, each of these sentences, kowane ɗaya daga cikin waɗannan jumlolin, that is good, wanda yake mai daɗi, who is clever, wanda yake mai wayo, which was lost, wadda ta ɓata, who were shipwreck, wanda jirgin su ya lalace, does the work of an adjective. Dukkansu sun yi aiki ne a matsayin sifa, saboda kowanne ya siffanta mana sunan da ya zo kafin shi ne, ko sunan da ya zo kafin shi. But none of them makes complete sense by itself. Amma dukansu ba wani daga cikinsu wanda zai iya ba da ma'ana akan kanshi shi kaɗai, a ware shi shi kaɗai. Kamar a ce that is good, wanda yake mai daɗi. Sai in zo in ce wanda yake mai daɗi. In ta maimaitawa wanda yake mai daɗi. Kun ga gaba ɗaya mutane za su ɗauke ni kamar wani sai a hankali, saboda me? Saboda jumlar ba wai jumla ba ce wadda za ta iya ba da cikakken ma'ana ita kaɗai. Ko wanda in ce wanda yake mai wayo, wanda yake mai wayo. Kun ga dole ina so in ta ba da ma'ana sai na faɗo wata, in ce ina son labari wanda yake mai daɗi, ko ina son a nemo min yaro wanda yake mai wayo ne. To kun gani shine mutum zai ga abin ya ba da ma'ana. To haka ma dai misalan duk a sauran. These sentences makes complete sense only when they are with the other sentence. Waɗannan jumlolin suna zama masu ma'ana ne kaɗai yayin da aka jona su, aka haɗa su da wasu jumlolin. So they are clauses. Saboda haka su clauses ne, su ganguna ne. Ganguna fa a Hausa a ɓangaren abin da ya shafi nahawu kenan. And because they do the work of an adjective, sannan kuma sabida a nan gurin duk suna amfani ne a matsayin sifa, a matsayin adjective, they are called adjective clauses. Saboda haka ana kiransu adjective clauses, gangunan sifa kenan. The other sentences on which they depend for their meaning. Su kuma sauran jumlolin wanda waɗannan suka dogara domin su ba da cikakkiyar ma'ana, kamar su I like a story, ina son labari, Eze is a boy, Eze yaro ne, is this your kitten, shin wannan magarka ce? We help the sailors, mun taimaki ma'aikatan jirgin ruwan, are called main clauses. Su kuma ana kiransu ganguna tsayo, saboda sentences ne, simple sentences ne dukansu, kuma kowanne zai iya ba da cikakkiyar ma'ana akan kanshi. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata a cikin wannan darasi, sai a samu littafi da biro a rubuta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na mu koyi Turanci a sauƙaƙe, darasi na 58. To a cikin wannan darasi, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko, za mu tattauna akan complex sentence ne. Complex sentence, sarƙaƙƙiyar jumla. Complex sentence, sarƙaƙƙiyar jumla. To har ila yau dai wannan sarƙaƙƙiyar jumla ɗin, kamar yadda muka ba da misalan adjective clauses a baya, muka yi bayanin su kuma muka ba da wasu daga cikin misalan su a cikin jumla. To insha Allahu ta'ala wannan ma dai duk kusan hakan ne. Saboda abin da ake nufi da complex sentence, ma'ana sarƙaƙƙiyar jumla, aka ce a main clause, ita simple sentence kenan, a main clause ganga tsaye wadda ita ce simple sentence ɗin da za ta iya tsayuwa da kan kanta ta ba da cikakkiyar ma'ana. Kamar yadda muka ga muka ce I like a story, ina son labari, kun ga wannan ta ba da cikakkiyar ma'ana. Eze is a boy, Eze yaro ne, shi ma wannan kun ga ya ba da cikakkiyar ma'ana. To irin waɗannan jumlolin a simple sentences su ne main clause. Simple sentences jumla ne ƴar ƙarama wadda za ta iya ba da cikakkiyar ma'ana ita kaɗai. Na'am, sai kuma and one or more subordinate clauses together make a complex sentence. Sai kuma jumla guda ɗaya ko sama da hakan wanda su kuma ba za su iya tsayuwa da kan kansu su ba da cikakkiyar ma'ana ba. To idan aka haɗa su, jumla wadda za ta iya ba da cikakkiyar ma'ana ita kaɗai da kuma jumlar da ba za ta iya ba da cikakkiyar ma'ana ba sai an haɗa ta da wata. To in aka haɗa irin waɗannan suka haɗu su biyu ko sama da haka, su ake kira complex sentence, sarƙaƙƙiyar jumla. Bari mu ga misalan su. This is the house. Wannan shine gidan. This is the house. Wannan shine gidan. Kamar yanzu misali kenan, muna tafiya da wani, sai kawai na ga wani gida, na san gidan, zan iya cewa this is the house, wannan shine gidan. To kun ga a nan gurin this is the house, wannan shine gidan, ko kuma ya ce yana so in nuna mai wani gida ne, in muka zo sai in ce this is the house, wannan shine gidan. To kun ga wannan this is the house main clause ne, saboda shi kaɗai ya ba da ma'ana. This is the house, wannan ne gidan, ko wannan shine gidan, kun gani? To sai aka ƙara mana wata jumlar a gaba wadda ita kuma ba za ta iya ba da cikakkiyar ma'ana ba. Wadda ita ce that Jack built, that Jack built, wanda Jack ya gina. Kamar in ce Wannan ne gidan da Jack ya gina. Wannan shine gidan da Jack ya gina. Ko wannan ne gidan wanda Jack ya gina. To kun gani, this is the house that Jack built. Wannan shine gidan da Jack ya gina. To wannan shi ake kira complex sentence, sarƙaƙƙiyar jumla. Jumla ce guda biyu ko sama da haka wanda ɗaya daga cikin jumlar za ta iya bada cikakkiyar ma'ana ita kaɗai, sauran kuma ba za su iya bada cikakkiyar ma'ana ba har sai an haɗa su da ta baya. To kuma kada ku manta, a cikin darasin da ya gabata mun ce "that Jack built". Kun ga yana ƙara mana bayani akan gidan ne. Wannan shine gidan that Jack built, da Jack ya gina. Kun ga wannan da Jack ya gina ɗin gaba ɗaya sentence ne, amma mene? Yana ƙara mana bayani akan mene? Akan gidan ne, akan house. Kun ga kenan wannan zai zama clause kenan, zai zama subordinate clause kuma adjective clause, domin yayi magana ne, yayi aiki ne a matsayin gangar sifa, domin ya ƙara siffanta mana gidan mu gane wanne gida ne. Sai na biyu, here is the letter. Wannan ita ce wasiƙar which I received, wadda na karɓa. Wannan ita ce wasiƙar da na karɓa. This is the letter. Wannan ita ce wasiƙar which I received, da na karɓa. To kun gani, this is the letter. Wannan ita ce wasiƙar. Kun ga mene? Main clause ne, shi kaɗai ya bada ma'ana. Which I received, da na karɓa, kuma shi kuma bai bada ma'ana ba har sai an haɗa shi da na baya. To wannan shine complex sentence. Kuma wannan which I received ɗin, kar ku manta, wadda na karɓa, ya ƙara mana bayani akan mene? Akan wasiƙar ne. Ya siffanta mana da wasiƙar ita ce wadda na karɓa. To kun ga anan gurin which I received menene? Adjective clause ne. Sai na uku, where is the boy? Ina yaron? Where is the boy? Ina yaron? Kamar a ce, where is your brother? Ina ɗan uwanka yake? Ko where is the boy? Ina yaron yake? Who looks after the sheep? Wanda yake lura da waɗannan tumakin. Where is the boy who looks after the sheep? Ina yaron da yake lura da waɗannan tumakin? Ko ina yaron da yake lura da tumakin? Kun ga mene? Kun ga wannan shi ma complex sentence ne. Where is the boy? Ina yaron yake? Kun ga jumla ce wadda ba da cikakkiyar ma'ana. Kun ga simple sentence ce kuma main clause ne. Sannan who looks after the sheep, wanda yake lura da tumakin, shi kuma mene? Subordinate clause ne. Saboda haka adjective clause ne, ganga siffatau ne, ko kuma in ce gangar sifa ne. Sai na huɗu, they met a hunter. Sun haɗu da mafarauci who earn his living by trapping animals, wanda yake rayuwa ta hanyar sawa dabbobi tarko. Ma'ana shi wannan maharbin gaba ɗaya, ko kuma ce shi wannan mafaraucin gaba ɗaya, yana rayuwa ne, yana samun duk abubuwan da zai ci wa kanshi sutura, ya wa kan hidima ta hanyar kama dabbobi da kuma sayar da su. They met a hunter, sun haɗu da mafarauci who earn his living by trapping animals, wanda yake rayuwa ta hanyar sanya wa dabbobi tarko. To kun ga shi ma wannan shi ake kira complex sentence. Kada ku manta, a can baya mun yi magana akan compound sentence, harɗaɗɗiyar jumla. Harɗaɗɗiyar jumla dama, kamar yadda na faɗa muku, tana da bambanci da sarƙaƙƙiyar jumla. Na'am, to yanzu muna magana ne akan sarƙaƙƙiyar jumla. To kamar da muke gani a rubuce, sometimes the adjective clause, wasu lokutan shi wannan gangar sifa ɗin wanda yake zuwa ya ƙara mana bayani akan suna, divides the main clause. Wani zubin yana iya zuwa a tsakiyar main clause ɗin, a tsakiyar sentence ɗin, like this, kamar haka. Kun ga a can an ce this is the house that Jack built, ko? Wannan shine gidan da Jack ya gina. To nan kuma ga wata sentence nan an ce the house that Jack built, gidan da Jack ya gina, has fallen down, ya rushe. The house that Jack built has fallen down. Gidan da Jack ya gina ya rushe. To kun ga anan the house, gidan, sai aka kawo adjective clause, gangar sifa kenan, ta zo a gaban gidan. The house that Jack built, gidan da Jack ya gina, has fallen down, ya rushe. Wanda gaba ɗaya an ga dama ma za a iya cire wannan adjective ɗin, tunda ba dole ba ce, a ce the house has fallen down, gidan ya faɗi. The house has fallen down, gidan ya faɗi. Amma saboda ana so mu gane wane gida ne ya faɗi, shine aka ce the house that Jack built has fallen down. Gidan da Jack ya gina ya faɗi. To sai na biyu, the letter which I receive, wasiƙar da na karɓa, is in my pocket, tana cikin aljihuna. To yanzu in na ga dama zan iya cewa the letter is in my pocket, wasiƙar tana cikin aljihuna. To amma sai aka kawo mene? Gangar sifa, adjective clause. Aka ce the letter which I receive is in my pocket. Wasiƙar da na karɓa tana cikin aljihuna. Kun ga an kawo da na karɓa domin a ƙara mana bayani akan wasiƙar fa. Wasiƙar. To shi sa wannan which I received ɗin ya zamanto adjective clause ne. Shi kuma duka sentence ɗin complex ɗin shi ana kiran shi complex sentence.
Sannan kuma "The letter is in my pocket", shi kuma ana kiran shi main clause. "Which I received" kuma ana kiran shi subordinate clause, kuma shine adjective clause. Duka za mu zo mu yi magana akan su insha Allahu, duk za ku warware, za ku fahimce su da kyau insha Allahu ta'ala. Sai na uku, the boy who looks after the sheep fell asleep. Yaron da yake lura da tumakin ya yi bacci. The boy who looks after the sheep fell asleep. Yaron da yake lura da tumakin ya yi bacci. To, the adjective clause must go as near as possible to the noun it describes. Shi gangar sifa ko kuma ce adjective clause, kamar yadda muka sani, yana ƙara mana bayani akan sunaye ne da suka zo a kusa da shi. To sai aka faɗa mana nan must go as near as possible to the noun it described. Dole ya zamanto yana kusa da sunan, ba zai yi nesa da sunan ba. Shi sa ko a jumlolin nan na biyu aka ce "The house that Jack built". Kun ga "the house that Jack built", gidan da Jack ya gina, kun ga "that Jack built" ya zo kusa da house ɗin. To duka a kowanne in kuka kalla za ku ga shi adjective ɗin, ko da adjective ne kalma guda ɗaya, ko da adjective clause ne, yana zuwa kusa da sunan da yake ƙara bayani akan shi ne. To, masu sauraron mu, anan za mu dakata a cikin wannan darasi, sai a samu takarda da biro a rubuta. Sai mun ƙara haɗuwa da darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa alaikum wa Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na mu koyi Turanci a sauƙaƙe, darasi na 59. To a cikin wani darasin insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da bayani akan adjective clauses ne, gangunan sifa na biyu. Adjective clauses 2, gangunan sifa na biyu. To yanzu kuma a cikin wani darasin insha Allahu za mu ga yadda ake haɗa su. To kamar yadda muka gani a rubuce, you know now what adjective clauses are. Let us see now how they are formed. To kamar dai yadda mun riga mun san me ake nufi da gangunan sifa, to yanzu kuma bari mu duba yadda ake haɗa su. Kamar dai in ba ku manta ba, mun ce gangunan sifa, su adjective clauses kenan. Su ne kalan ganguna ko kuma ce sentences wanda suke yin aiki iri ɗaya da na adjective. To saboda suna yin aikin adjective ne, shi yasa aka sa musu adjective clauses. Kar ku manta mun ce dai clauses su ne gangunan magana ko? Akwai main clause, ita ce ganga tsayau, ita ce simple sentence. Akwai kuma subordinate clause, wanda ita ce ganga dogarau, ita ce kalar jumlar da dole ba za ta tsaya ta bada ma'ana akan kanta ba har sai an haɗa ta da wata domin ta bada cikakkiyar ma'ana. Na'am, here are two simple sentences. Bari mu duba waɗannan sentences ɗin guda biyu, dukansu sassauƙan jumla ne, sauƙaƙan jumloli guda biyu ko? Here are two simple sentences. Ga a nan akwai sauƙaƙan jumloli guda biyu. Na farko an ce "This is Hamisu." Wannan shine Hamisu. This is Hamisu. Wannan shine Hamisu. Sai na biyu, he can't eat any fat. Baya iya cin kowane irin kayan marmari. He can't eat any fat. Baya iya cin kowane irin kayan marmari. Na'am, to kamar dai muka gani, waɗannan su dukansu sauƙaƙan jumloli ne. Kowacce ta farko jumla ce mai sauƙi. This is Hamisu. Ta biyu ma he can't eat any fat jumla ce mai sauƙi, kuma mun san dai jumloli guda biyu ne ba ɗaya ba. So you can make those two simple sentences into compound sentences by joining them with a conjunction "and", like this. So za mu iya juya waɗannan sauƙaƙan jumlolin guda biyu zuwa harɗaɗɗiyar jumla guda ɗaya ta hanyar haɗa su guri ɗaya da mene? Conjunction, mahaɗa. Shine wanne? And, like this, kamar haka. To waɗannan sauƙaƙan jumlolin za mu iya mu mai da su jumla ɗaya, mu mai da su harɗaɗɗiyar jumla. Saboda kowanne simple sentence ne mai zaman kanshi ta hanyar amfani da mene? Conjunction. Saboda to bari mu ga misali. Gashi nan an mai da su. This is Hamisu and he can't eat any fat. Wannan shine Hamisu kuma baya iya cin kowane irin kayan marmari. Kun ga an riga an haɗe su, an mai da su jumla ɗaya, maimakon jumla biyu an mai da su jumla ɗaya. This is Hamisu and he can't eat any fat. Wannan shine Hamisu kuma baya iya cin kowane irin kayan marmari. Na'am. To kun ga wannan ta zama mene? Ya zama compound sentence, harɗaɗɗiyar jumla. Sabida jumla biyu ne kuma kowacce aka ciro ta za ta ba da cikakkiyar ma'ana ita kaɗai. To, but here is another way to join them. Amma bari mu ƙara ganin wata hanyar da ake bi gurin mai da su guda ɗaya, gurin a haɗe su su zama jumla ɗaya. Gashi nan. This is Hamisu who can't eat any fat. Wannan shine Hamisun da Baya iya cin kowane irin kayan marmari. Kun ga wannan ginin jumlar da bambanci da waccan. Ita wannan, "This is Hamisu who can't eat any fat." Wannan shine Hamisun da baya iya cin kowane irin kayan marmari. Ku gane, waccan da aka ce "This is Hamisu and he can't eat any fat," fassarar shine wannan shine Hamisu kuma baya iya cin kowane irin kayan marmari. Wannan kuma ta ce "This is Hamisu who can't eat any fat." Wannan shine Hamisun da baya iya cin kowane irin kayan marmari. Kun ga hatta fassarar ta canza. Saboda mene? Saboda ita kanta jumlar ta gaban ta canja. This is Hamisu, ita wannan bata canja ba. Saboda haka ta zama main clause kenan, tana nan a matsayin na simple sentence. Ita kuma waccan "who can't eat any fat" ta riga ta tashi daga simple sentence, ta koma adjective clause, ta koma subordinate clause. Saboda mene? Saboda an riga an cire he din, kuma an cire conjunction din, an sa mene? An sa relative pronoun who. Relative pronoun duka dai a darasi na gaba za mu yi magana akan a relative pronoun, duk da yana cikin ci gaban wannan adjective clauses din. This is Hamisu who can't eat any fat. Wannan shine Hamisun da baya iya cin kowane irin kayan marmari. To kun ga anan an kawo who, ta yi replacing din and, ta yi replacing din kuma he. Kun ga kenan ita wannan who din, relative pronoun, ta yi aiki a matsayin conjunction, kuma sannan ta yi aiki a matsayin pronoun duka. Now we have made the two simple sentences into complex one. Yanzu idan kuka kalli wannan jumlar, "This is Hamisu who can't eat any fat." Wannan shine Hamisun da baya iya cin kowane irin kayan marmari. Za ka ga cewa simple sentence ne guda biyu, amma muka mai da su zuwa complex sentence. Mun cire su daga simple sentence, mun mai da su complex sentence. Notice how we made that complex sentence. Ku lura da yadda muka haɗa wannan complex sentence ɗin. If you compare it with the compound one, you will see that instead of and, a conjunction, and he, a pronoun, we have used one word, who, that does the work of and and he. To idan kuka lura da compound sentence ɗin, za ku ga mun ce "This is Hamisu and he can't eat any fat." So amma idan kuka kalli complex sentence ɗin, za ku ga an ce "This is Hamisu who can't eat any fat." Kun ga a cikin complex sentence ɗin mun cire and, mun cire he, sai muka sa who, wadda ita ta replacing ɗin duka and da he ɗin. To Allah ya sa ana fahimta. It is also a conjunction because it joins together or relate the two sentences. Kuma wannan who ɗin ita ma a nan gurin ta yi aiki a matsayin conjunction, mahaɗa. Saboda me? Saboda ta haɗa jumloli guda biyu a wuri ɗaya. Kuma sannan menene? Ita pronoun ce, saboda kuma ta yi aiki a matsayin he a wurin. Saboda haka ana kiranta, it is called a relative pronoun, ana kiranta relative pronoun. To Allah ya sa ana fahimta. Zuwa gobe insha Allahu ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya. Za mu magana akan relative pronoun. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na mu koyi Turanci a sauƙaƙe, darasi na 60. To a cikin wannan darasi, idan Allah subhanahu wataala ya ba mu iko, za mu tattauna akan relative pronoun ne. Relative pronoun shine wakilin suna danganau. Shi irin wannan wakilin suna shine irin wanda za mu dinga ganin shi a tsakiyar jumla. Misali a ce wannan shine mutumin da ya zo kaza kaza. To irin wannan da ɗin nan, ko a ce wannan shine mutum wanda ya yi kaza, wanda ɗin, wanda shine example ne na relative pronoun. Duka dai za mu kawo su a misalance domin kowa ya fahimta. Suna iya yin aiki a matsayin suna, sannan kuma suna yin aiki a matsayin mene? Mahaɗar magana, domin suna iya danganta jumloli guda biyu su mai da su jumla guda ɗaya, su waɗannan relative pronouns ɗin. To kamar da muke gani a rubuce, an ce wannan relative pronoun ɗin kenan, it stand instead of a noun, yana iya tsayawa a maimakon suna, shi relative pronoun kenan, and also joins an adjective clause to another clause. Sannan kuma yana iya haɗa clause, ganga kenan, gangar magana zuwa wata gangar. Yana iya haɗa gangunan magana guda biyu in a complex sentence, a cikin sarƙaƙƙiyar jumla. Ma'ana zai iya haɗa sentences guda biyu, jumloli guda biyu, shi wannan relative pronoun ɗin kenan. Zai iya haɗa jumloli guda biyu ya mai da su jumla guda ɗaya, amma jumlar za ta kasance mene? Za ta kasance sarƙaƙƙiyar jumla, kamar yadda muka yi muku bayani a baya. Shi ake kira sarƙaƙƙiyar jumla, ita ake kira da complex sentence. To the three most commonly used relative pronouns are who, used for people. A guda uku daga cikin wannan relative pronoun ɗin wanda aka fi yawan amfani da su a koda yaushe, shi na farkon su shine who, wanda ake amfani da shi ga mutane kenan. In za a yi magana akan wani mutum, a ce "This is the man who kaza kaza" haka.
To wannan who ɗin yana ɗaya daga cikin wanda aka fi amfani da shi, ana amfani da shi ne domin mutane. Sai kuma which, used for things. Ita kuma which ana amfani da ita ne da gurin dabbobi da kuma sauran abubuwa marasa rai, marasa motsi. And that, da kuma that, used for people and things, wanda kuma ita ana amfani da ita ne domin mutane da kuma abubuwan da suke ba su da hankali ko kuma ba sa iya motsi. Here are examples to show you how these relative pronouns join simple sentences together to make complex ones. To ga wasu misalai nan wanda za su nuna muku yanda waɗannan relative pronouns ɗin suke amfani gurin haɗa jumloli, sauƙaƙan jumloli guda biyu su mai da su complex sentence guda ɗaya, su mai da su sarƙaƙƙiyar jumla guda ɗaya. To ga wasu misalai na aka mana na sauƙaƙan jumloli, simple sentences guda biyu. Na farko an ce mene? This is Basira. Wannan ita ce Basira. This is Basira. Wannan ita ce Basira ko? Sai jumla ta biyu. Basira can't eat any leen. Basira ba ta iya cin kowane irin naman tsuntsaye haka. Basira ba ta iya cin naman tsuntsaye. To this is Basira. Wannan ita ce Basira. Na ɗaya kenan. Na biyu, Basira can't eat any leen. Basira ba ta iya cin naman tsuntsaye. Na biyu kenan. To bari mu gani idan za a yi amfani da relative pronoun, wakilin suna danganau, a haɗa waɗannan jumlolin guda biyu su koma complex sentence guda ɗaya. Ga shi nan complex sentence. Me aka rubuta? This is Basira who can't eat any leen. Wannan ita ce Basira wadda ba ta iya cin naman tsuntsaye. Kun ga kenan zai zamanto menene in za mu faɗe shi da sassauƙar Hausa? Za mu ce wannan ita ce Basirar da ba ta iya cin naman tsuntsaye. Kun gani, this is Basira, wannan ita ce Basira, who can't eat any leen, wadda ba ta iya cin naman tsuntsaye. To kun ga wannan who ɗin a nan gurin ta zo mene? Ta yi amfani a matsayin sunan Basira. Saboda in muka kula a jumlolin baya an ce mana this is Basira, wannan ita ce Basira. Sai kuma na biyu aka ce Basira can't eat any leen, Basira ba ta iya cin naman tsuntsaye. To a nan gurin kuma sai aka ce this is Basira who can't eat any leen, wannan ita ce Basira wadda ba ta iya cin naman tsuntsaye. Kun ga a nan gurin who ɗin nan relative pronoun kenan, ta yi amfani a matsayin Basira kuma sannan ta yi amfani a matsayin conjunction saboda ta haɗa jumloli guda biyu a guri ɗaya. Tunda ita kaɗai da aka kawo ta ba a sawo conjunction ba, sai ita kaɗai wannan relative pronoun ɗin who ɗin nan shi kaɗai aka kawo, sai ya haɗa jumlolin guda biyu ya mai da su complex sentence. Saboda yanzu in za mu raba su za mu ce this is Basira, wannan ita ce Basira, who can't eat any leen, wadda ba ta iya cin naman tsuntsaye. Kun ga a nan gurin wannan who ɗin relative pronoun ce domin ta yi amfani gurin haɗa wannan jumlolin guda biyu, sannan kuma ta yi aiki a matsayin conjunction da kuma Basira. To bari mu ƙara duba wasu example ɗin. Ga wasu simple sentences ɗin da aka ƙara kawo mana a ƙasa. Na ɗaya an ce here are the passengers. Here are the passengers, waɗannan su ne matafiyan. Here are the passengers, waɗannan su ne matafiyan. Sai jumla ta biyu, they want to travel to India. Suna buƙatar tafiya zuwa India ko suna buƙatar tafiya India. Kun ga kenan waɗannan su ne matafiyan da suke buƙatar zuwa India ko? To bari mu ga ya za a mai da su complex sentence. Gashi nan, here are the passengers that want to travel to India. Waɗannan su ne matafiyan da suke buƙatar tafiya India. Kun gani ko? Waɗannan su ne matafiyan da suke buƙatar zuwa India. Ko waɗannan su ne matafiyan da za su je India, duka zai ɗauka. Kun gani, here are the passengers, waɗannan su ne matafiyan, that want to travel to India. Waɗanda suke buƙatar zuwa India. To ga wasu simple sentences ɗin nan a ƙasa. Na ɗaya an ce I have a book, ina da littafi. I have a book, ina da littafi. Sai na biyu, it teaches English grammar. Shi littafin kenan fa, it teaches English grammar, yana karantar da nahawun Turanci. To in za a yi amfani da kuma da relative pronoun a haɗe su guda biyu fa, mu ga ya za su zama. I have a book which teaches English grammar. Ina da littafi wanda yake karantar da nahawun Turanci. To kun ga a nan gurin saboda littafi dai mun san abu ne mara motsi, abu ne mara rai. Sai aka sa which. Sai aka ɗauko wannan relative pronoun ɗin na which aka sa I have a book which teaches English grammar. Ina da littafi wanda yake karantar da nahawun Turanci. Wancan kuma sai aka ce here are the passengers that want to travel to India.
Waɗannan su ne fasinjojin da suke buƙatar zuwa India. Kun ga a nan sai aka sa "that want to travel", sai aka ɗauko relative pronoun na that, that want to travel to India. That, kada ku manta mun ce ana amfani da ita ga mutane da kuma dabbobi ko abubuwa marasa rai ko? Na'am, to waɗannan shine takaitaccen bayani akan relative pronouns. Su ne kalan pronouns ɗin da ake amfani da su wurin haɗa jumloli su zamanto a wuri ɗaya, ma'ana jumla biyu a mai da su jumla guda ɗaya. Kun ga a nan gurin sun yi aiki a matsayin mene? Conjunction ko? Sannan kuma still in aka kawo su ba sai an kawo suna ba, to kuma still sun yi aiki a matsayin pronoun, sun yi aiki a matsayin noun. Kun ga tunda sun yi aiki ne a maimakon suna kuma a maimakon conjunction. Su conjunction ne kuma sannan a wakilan sunaye ne. Su waɗannan su ne relative pronouns kenan. To a nan za mu dakata a cikin wannan darasi, sai mun ƙara haɗuwa a darasi na gaba. Sai a samu littafi da biro a rubuta. Allah Subhanahu wa ta'ala ya bada ikon fahimta, ya bada ikon iyawa. Sai mun ƙara haɗuwa a darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na mu koyi Turanci a sauƙaƙe, darasi na 61. To a cikin wannan darasi, idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko, za mu tattauna akan adverb clauses ne. Manner and time, adverb clauses. Adverb clauses dai fassararsa da Hausa shine gangunan bayani. Gangunan bayani shine adverb clauses, gangunan bayani. Mun san dai abin da ake kira da ganga a Turanci. Manner and time. Za mu magana akan yanayi da kuma lokaci. Kamar yadda muke gani a rubuce, an rubuta "Adverbs are words that tell more about verbs." Su adverbs bayanai kenan, kalmomin bayani ko, are words, wasu kalmomi ne, that tell more about verbs, wanda suke ƙarin bayani akan wasu ayyuka. Adverbs of manner, su bayanan yanayi, tell how an action was done. Suna yin bayani ne akan yaya aikin ya kasance. Yaya aikin ya kasance. Adverbs of time tell when an action was done. Su kuma bayanan lokaci suna bayani ne akan yaushe aikin ya faru. Su kuma adverbs of place tell where an action was done. Su kuma bayanan wuri suna faɗa mana ko suna yin bayani ne akan a ina aikin ya faru ko a inda aikin ya faru. To, kamar yadda muka sani dai, su adverbs su ne bayanai kuma suna mana bayani ne akan aiki, yaushe aka yi aikin, yaya aka yi aikin da kuma a inda aka yi aikin ko, duk suna mana bayani ne wannan. To, yanzu kuma sai gashi mun shigo adverb clauses, ma'ana gangunan bayani. Su kuma a maimakon a can idan mun san adverbs kalmomi ne, to a nan kuma za mu gane cewa ba iya kalmomi ne kaɗai za su gaya mana inda aikin ya faru ba. Za a iya amfani da jumloli ma a fayyace a inda aikin ya faru ko yaushe aikin ya faru ko a ina aikin ya faru. Su waɗannan kalan jumlolin da suke amfani wurin fayyace yaya aikin ya faru su ake kira adverb clauses. To kamar yadda muke gani a rubuce, an rubuta "Adverb clauses do all the works of what? Of adverbs." Su waɗannan gangunan bayanan suna yin dukkan wasu ayyukan da adverbs suke yi. Misali, ga manner nan, ma'ana adverb clauses of manner, bayanan yanayi, gangunan bayani na yanayi ko? Na'am. Na ɗaya aka ce "John did that work as it shall be done." John did that work. John ya yi wancan aikin. John did that work. John ya yi wancan aikin. Sai aka ƙara mana mene a gaba? As it shall be done. Kamar yadda ya kamata ya yi. John did that work as it shall be done. John ya yi wancan aikin kamar yadda ya kamata ya yi. John did that work as it shall be done. John ya yi wancan aikin kamar yadda ya kamata ya yi. Ko kamar yadda ake so ya yi. To kun ga a nan gurin as it shall be done, kamar yadda aka gaya mana, kamar yadda ya kamata ya yi. Wannan as it shall be done ɗin yana ƙara mana bayani akan yaya aikin ya kasance ne. John did that work. John ya yi wancan aikin. Sai aka sa as it shall be done. Kamar yadda ya kamata ya. Kun ga a nan gurin ana ƙara mana bayani yadda ya yi aikin ne. Ya yi aikin kamar yadda ya kamata. Ya yi aikin da kyau kenan. To kun ga wannan jumlar da aka kawo ta gaba, as it shall be done, tana ƙara mana bayani akan waccan jumlar ta baya. To a nan gurin ta zama mene? Ta zama adverb clause. Ta zama bayanan yanayi. Saboda in kuka kula, Ita kaɗai, "as it shall be done", ita kaɗai aka ware ta, "as it shall be done", a ware ta ita kaɗai, ba za ta iya bada ma'ana cikakkiya ita kaɗai ba. Dole sai an haɗa ta da mene? Da jumlar da ta zo a bayanta, shine za ta bada ma'ana cikakkiya, saboda mene? Za ta yi ƙarin haske ne akan waccan jumlar da ta zo a bayanta. Sai na biyu, the man ran as if wolves were chasing him. Mutumin ya yi gudu yadda ka san karnukan daji ne suka biyo shi. To kun ga anan gurin an gaya mana mutumin ya yi gudu ne ko? Mutumin ya yi gudu. To sai ana so a ƙara mana bayani akan yaya ya yi gudun, yaya gudun nashi kasance. Sai aka ce to ya yi gudun ne kamar karnukan daji na bin shi. Ce kai, ka ga yadda yake gudu ko kamar kaza kaza. To kun ga irin wannan "as if wolves were chasing him" ɗin a nan gurin menene? Adverb clause ne. Saboda me? Ya yi mana ƙarin bayani ne akan yadda mutumin ya yi gudun. Ya mana ƙarin bayani akan yadda mutumin ya gudun domin mu fahimci gudun da ya fa ba ɗan kaɗan ba ne kenan, da gudu ya tafi sosai. Sai na uku, answer the question as you have been taught. Ku amsa tambayar kamar yadda aka koyar da ku. Answer the question as you have been taught. Ku amsa tambayar kamar yadda aka koyar da ku. To kun ga anan gurin in an ga dama za a ce ku amsa tambayoyin ko ku amsa tambayar. To amma saboda ana so a ƙara muku bayanin yaya fa ake so ku amsa, sai aka ce to ku amsa tambayar kamar yadda aka karantar da ku. To kun ga anan gurin "as you have been taught" ɗin nan adverb clause ne, saboda in kuka cire ta ba za ta ba da ma'ana akan kanta ba ita kaɗai. To amma mene da aka haɗa ta da "answer the question as you have been taught", kun ga ta ba da ma'ana saboda me? Saboda ta ƙara yin bayani akan jimlar da ta zo a bayanta. Sai na huɗu, he fought, ya yi faɗa. He fought, ya yi faɗa ko ya yi yaƙi. As a brave man shall fight. Kamar yadda jarumi ya kamata ya faɗa. Ana faɗa mana ya yi faɗa ne kamar yadda jarumi ya kamata ya faɗa kenan. Ana nuna mana faɗan da ya yi, ya yi kamar na wani sadauki ne, ya yi yadda dama haka jarumai ake so su yi faɗa. To kun ga anan gurin he fought, ya yi faɗa. An ga dama za a ce mana he fought yesterday, ya faɗa jiya. He fought as a brave man shall fight. Ya yi faɗa kamar yadda jarumai ya kamata su yi faɗa ko kamar yadda ya kamata a ce jarumi ya yi faɗa. To kun ga a nan gurin za ku fahimci cewa akwai wasu jumlolin da aka kawo mana domin su ƙara mana bayani akan abin da ya faru a jumla. Dole mu ɗan taƙaita saboda ba lokaci. Bari mu je adverb clauses of time. Gangunan bayanan lokaci. Mu ji su kuma yaya za su yi amfani wurin fayyace mana yaushe abin ya faru ko yaushe abin zai faru. Ga wasu misalai na aka mana guda biyar. Na farko, the thief ran away. The thief ran away. Ɓarawon ya gudu. The thief ran away. Ɓarawon ya gudu. To yaushe ya gudu? When he saw the policeman. Yayin da ya ga ɗan sanda. Ɓarawon ya gudu lokacin da ya ga ɗan sandan. Ko ɓarawon ya gudu lokacin da ya ga yayin da ya ga ɗan sandan. Kun ga a nan gurin an faɗa mana cewa ɓarawon ya gudu. Yaushe ya gudu? Lokacin da ya ga ɗan sanda. To kun ga wannan "when he saw the policeman", yayin da ya ga ɗan sandan, kun ga a nan gurin wannan "when he saw the policeman" ɗin ya yi mana ƙarin bayani ne akan yaushe abin ya faru, yaushe gudun ya faru. Sai na biyu, when I have finished my work. Idan na gama aikina. When I have finished my work. Idan na gama aikina, I shall go out to play. Zan tafi in yi wasa ko zan tafi wasa. I shall go out to play. Zan tafi wasa. To kun ga a nan gurin "I shall go out to play", zan tafi wasa, amma yaushe zan tafi wasan shine when I have finished my work. Idan na gama aikina, I shall go out to play, zan tafi wasa. To kun ga anan ma "when I have finished my work", idan na gama aikina, kun ga anan shi ma menene? Adverb clause ne, saboda ya yi mana ƙarin bayani akan yaushe abin zai faru. Sai na uku, my tooth stopped aching. Haƙorina ya daina min ciwo. When the dentist came in. Lokacin da likitan haƙorin ya shigo. To kun ga anan gurin ana ba mu labari ne cewa shi mai magana ya ce haƙorina ya daina min ciwo. To yaushe ya daina ma ciwo ɗin? Shine lokacin da likitan haƙorin ya zo. To kun ga anan gurin "when the dentist came in", yayin da likitan haƙorin ya shigo, kun ga anan gurin shine mene? Shine adverb clause, saboda ya yi mana bayani akan yaushe haƙorin ya daina ciwo. Sai na huɗu, a cold wind sprang up. Iskar sanyi ta kaɗa. Just as the sun was setting. Yayin da rana ke faɗuwa.
To kun ga anan an faɗa mana yaushe iskan sanyin ta kaɗa, shi ne yayin da rana ta faɗi ko yayin da rana ke kan faɗuwa. Kun ga anan ma ta ƙara mana bayani a kan lokacin da abin ya faru kenan. Sai na biyar, she decided to wait. Ta yanke shawarar ta jira ko ta tsaya until the train arrive, har sai jirgin ya iso. Kun ga nan an faɗa mana cewa ta yanke shawarar ta tsaya yaushe, shine until the train arrive, har sai jirgin ya iso. Kun ga kenan ana faɗa mana kenan za ta tsaya har sai jirgin ya zo. To a nan gurin za mu dakata, sai a samu littafi da biro a rubuta, sai mun ƙara haɗuwa a darasi na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Warahmatullahi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na mu koyi Turanci a sauƙaƙe, darasi na 62. To a cikin wani darasi, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko, za mu tattauna akan adverb clauses of place. Adverb clauses of place. Gangunan bayanan wuri, gangunan bayanan wuri ko? Adverb clauses of place, gangunan bayanan wuri. To bari mu duba misalan da aka kawo mana guda huɗu, sai mu ga ta yaya za mu gane adverb clauses a cikinsu wanda suke bayani akan wurare a cikin waɗannan jimlolin da aka kawo mana guda huɗu. Na farko, jimla ta farko, kamar yadda muke gani a rubuce, Mary put the meat where the cat couldn't reach it. Mary ta ajiye naman a wurin da magen ba za ta iya tarar da shi ba. Ko Mary ta sanya naman a wurin da magen ba za ta iya kaiwa ba. Mary put the meat where the cat couldn't reach it. Mary ta saka naman a wurin da magen ba za ta iya kaiwa ba. To kun ga a nan gurin ana gaya mana Mary ta ajiye nama, to amma ina ta ajiye naman? Shine a wurin da magen ba za ta iya kaiwa ba. To kun ga a nan gurin wannan "where the cat couldn't reach it", kun ga jimla ne, sentence ne. Kun ga shine ya mana bayani akan wurin da aka ajiye naman. To kun ga a nan gurin ya zama mene? Ya zama adverb clause of place. Sai na biyu, the sailors went where they expected to find the treasure. Matuƙan jirgin ruwan sun tafi zuwa wurin da suke tunanin za su samu abu mai daraja. Su ma'aikatan jirgin ruwan kenan, matuƙan jirgin ruwan sun tafi zuwa wurin da suke tunanin za su samu abu mai daraja. To ina matuƙan jirgin ruwan suka tafi? Sun tafi zuwa wurin da suke tunanin za su samu abu mai daraja ko? The sailors went where they expected to find the treasure. Sai na uku, where there are flowers, a inda yake akwai fulawoyi, you will generally find bees. Yawanci a nan ake samun mene? Bees, zuma. Kun ga kenan suna faɗa mana ana yawan samun zuma a wurin da yake mai fulawoyi kenan. To kun ga a nan gurin where there are flowers, a inda akwai flowers, you will generally find bees. Mafi yawanci a nan ake samun zuma. To kun ga a nan gurin where there are flowers ya mana bayani akan inda ake samun zuma kenan. The sailors went where they expected to find the treasure. To kun ga shi ma wannan clause ɗin, where they expected to find the treasure, ya yi mana bayani akan wurin da wannan matuƙan jirgin ruwan suka tafi. Mary put the meat where the cat couldn't reach it. Shi ma where the cat couldn't reach it ya ƙara mana bayani akan inda Mary ta ajiye nama. Sai na huɗu, wherever Usman goes, duk inda Usman ya je, Bonzo is sure to go. Tabbas sai Bonzo ya je. To kun ga a nan gurin wherever Usman goes, duk inda Usman ya je, Bonzo is sure to go. Tabbas sai Bonzo ya je. To kun ga a nan gurin ina Bonzo zai je shine ake faɗa mana wherever Usman goes, duk inda Usman ya je to can Bonzo za shi. To kun ga kenan a nan gurin wherever Usman goes ya yi mana ƙarin bayani akan inda Bonzo zai je. To where did Mary put the meat? A ina Mary ta sanya naman? Kun ga ta sanya naman a inda magen ba za ta iya kaiwa ba ko? To kun ga a nan gurin wannan jumlar da ta zo a gaba ta mana ƙarin bayani akan wurin da Mary ta aje naman. Where did the sailors go? Ina ma'aikatan jirgin ruwan suka tafi? Ina suka tafi? Kun ga an mana bayani, an ƙara mana bayani akan inda suka tafi. An ce sun tafi a wurin da suke tsammanin za su samu abu mai darajan ko? Na'am. In what place will you generally find bees? A wanne wuri ne mafi yawanci ake samun zuma? Kun ga an faɗa mana a inda yake akwai fulawoyi ko? Where is Bonzo sure to go? Ina ne Ake da tunanin tabbas sai Banza ya je, shine inda Usman ya je ko? To, these are adverb clauses of place. Waɗannan su ake kira adverb clauses of place. Adverb clauses of place su ne gangunan bayanan wuri. An adverb clause is one that does the work of an adverb. Ita gangar bayani ita ce take yin aikin adverb, tana fitowa ne ta ƙara bayani akan aikin. Kamar yadda duka a cikin wannan jumlolin guda huɗu da aka kawo dukansu complex sentences ne. Kowace an kawo mana jumla, sannan kuma an kawo mana wata jumla da take ƙarin bayani akan wurin da abin ya faru ko wurin da abin zai faru. Kamar jumla ta farko an ce Mary ta ajiye naman, kun ga sentence ne, sai aka ƙara mana bayani a inda ta ajiye naman, sai aka ce ta ajiye shi a inda magen ba za ta iya kaiwa ba. To kun ga a nan gurin jumlar da aka kawo ta gaba clause ce, ganga ce, ta yi mana ƙarin bayani akan inda Mary ta ajiye naman. Haka jumla ta biyu, akwai jumlar da aka kawo ta musamman domin ta yi mana ƙarin bayani akan inda ma'aikatan jirgin ruwan suka je. Haka na uku, haka na huɗu duka. To irin waɗannan gangunan da suke ƙarin bayani akan inda aiki ya faru ko a yayin da aikin ya faru su ake kira adverb clauses. To a nan za mu dakata a cikin wannan darasi. Allah ya ba da ikon fahimta, ya ba da ikon iyawa, sai mun ƙara haɗuwa darasi na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na mu koyi Turanci a sauƙaƙe, darasi na 63. To a cikin wannan darasi, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko, za mu tattauna akan noun clauses ne, ma'ana gangunan suna. Noun clauses, gangunan suna. To abin da ake nufi da gangunan suna su ne irin ganga wadda take aiki a maimakon suna, ma'ana wadda za ta iya zamantowa object ko kuma subject of the verb in a sentence. Kamar yadda muke gani a rubuce, a rubuta "A clause that does the work of a noun in a sentence is a noun clause." Dukkan wata ganga wadda take aiki a matsayin suna a cikin jumla ita ake kira noun clause, gangar suna. A noun clause is generally the object or the subject of a verb. To ita gangar suna a mafi yawa idan ta zo a cikin jumla tana zuwa ne ko dai ta zo a matsayin subject ko ta zo a matsayin object. Abin da ake nufi da subject, kamar yadda muka tattauna a baya, shine wanda yake aikata aiki ko? To kuma mun san dai subject shi yana zuwa ne kafin aikin, yana zuwa a bayan aikin ne. Sai ya fara zuwa sannan aiki ya zo a gaban shi. To shine subject. Shi kuma object mun sani sai an kawo aiki sannan a kawo object ɗin a gaban aikin. Misali a ce na ɗebo ruwa ko kuma a ce Usman ya ɗebo ruwa. Kun ga a nan gurin waye ya ɗebo ruwan? Usman ko? To kun ga sai da aka fara kawo Usman ɗin, Usman, sannan aka ce ya ɗebo. Me ya ɗebo? Ruwa. To kun ga a nan gurin Usman shine wanda ya aikata aikin, shine subject kenan. Shi kuma ruwa shine wanda aka ɗebo, shine ya zo a ƙarshe, shi kuma shine mene? Object. To su noun clauses suna iya zamantowa su zo a matsayin subject ko su zo a matsayin object. Wanda za ku ga ba wai suna ba ne ƙwara ɗaya fa, jumla ce, amma za ta iya zama subject ko ta zama object. Kuma kowanne daga cikinsu za a iya cire shi a sa suna a gurin kuma ku ji jumlar ta ba da ma'ana. Misali, ga wasu misalai nan da aka kawo mana guda biyar. Na farko an ce Basira dreamed that she was traveling to the moon. Basira ta yi mafarkin tana tafiya zuwa duniyar wata. Tana tafiya zuwa duniyar wata. Basira dreamed that she was traveling to the moon. Basira ta yi mafarkin tana tafiya duniyar wata. To kun ga a nan gurin Basira dreamed that she was traveling to the moon. Kun ga a nan gurin wannan jumlar that, daga kan wannan that, that she was traveling to the moon. Cewa tana tafiya zuwa duniyar wata. Basira ta yi mafarkin cewa tana tafiya zuwa duniyar wata. To wannan that she was traveling to the moon ɗin shine noun clause, domin ya yi aiki a matsayin noun. Ya yi aiki a matsayin object, shine abin da ta yi mafarki. Mai ta yi mafarki? Yanzu inda za ku gane a nan gurin ta yi wannan jumlar ta yi amfani a matsayin noun ne.
Za a iya cire ta a sa suna. Misali, in ce yau na yi mafarkin ka, ko yau na yi mafarkin Usman, ko yau na yi mafarkin Umar, ko yau na yi mafarkin doki, ko na yi mafarkin mota, ko na yi mafarkin jirgin sama misali, ko na yi mafarkin shinkafa da miya. To kun ga a nan gurin waɗannan abubuwan da na faɗo duka ba sunaye ba ne? Kun ga sunaye ne ko? To kun ga za a iya cewa Basira ta yi mafarkin mota, ya hau. To kun ga a nan gurin waye mafarkin? Basira ita ce subject ko wa ta yi mafarki? Mota. Kun ga mota shine object. To nan Basira ta yi mafarkin tana tafiya zuwa duniyar wata. To wannan "that she was traveling to the moon", tana tafiya zuwa duniyar watan nan, shine noun clause ɗin. Saboda a nan gurin ya yi aiki a matsayin object ne, shine abin da Basira ta yi mafarki. To a nan gurin ya zama mene? Noun clause. Saboda za a iya cire ta kan rankatakaf ɗin jumlar, za a iya cire ta a sa suna a gurin kuma ya hau. Na biyu, I know that you are a good man. Na san cewa kai mutumin kirki ne. I know that you are a good man. Na san cewa kai mutumin kirki ne. To a nan gurin I know, I ɗin kun ga dai na san cewa kai mutumin kirki ne. Waye ya sanin? Ni ne ko? Ni ne na sani. Kun ga ni ne subject ɗin. To wa na sani? Me na sani? Na san cewa kai mutumin kirki ne. To wannan jumlar cewa kai mutumin kirki ne ita ce noun clause. Saboda za a iya cire ta a sa suna a wurin. Misali, na ga dama zan iya cewa I know Usman. Na san Usman. I know you. Na san ka. I know him. Na san shi. To kun ga a nan gurin an cire duka jumlar, an sa abu ƙwara ɗaya suna kuma ya hau, ko wakilin suna kuma ya hau. Jumlar kuma bata ruguje ba, ta ba da ma'ana. To a nan gurin "that you are a good man", a nan gurin noun clause ne fa. Gangar suna ne saboda za a iya cire shi rankatakaf ɗin shi a sa suna. Misali, I know that you are a good man. Za a iya cire "that you are a good man" ɗin a sa Usman, a sa I know Usman, na san Usman, kuma jumlar ta ba da ma'ana. Kuma kada ku manta an ce a noun clause is generally the object or the subject of a verb. Shi gangar suna yana iya zuwa a matsayin object ko a matsayin subject. To ga na uku nan. To be a good man is what I really want. Zama mutumin kirki shine abin da nake matuƙar buƙata ko abin da nake matuƙar so. Kun ga kenan jumlar a fassara mai ‘yanci tana nufin ina matuƙar son na zama mutumin kirki. To, to be a good man is what I really want. Zama mutumin kirki shine abin da nake buƙata. To kun ga a nan gurin to be a good man noun clause ne fa. To be a good man, zama mutumin kirki, a nan gurin gangar suna ne. Sabida a nan gurin ya yi aiki a matsayin subject ne. Abin da nake so ku gane a nan gurin, to be a good man ɗin nan sentence ne, amma za a iya cire shi a sa suna kuma ya hau. To zama mutumin kirki ɗin nan noun clause ne. What I really want shi ma noun clause ne. Sabida to be a good man shine mene? Shine subject ɗin. What I really want shi ma ai jumla ne, ba suna ba ne. Shi kuma shine object ɗin saboda shi ne ya zo a gaban aikin. Jumla ta zo a farko, jumla ta zo a ƙarshe, sannan is ta zo a tsakiya. Kun ga a nan gurin na gaba noun clause ne, ya yi aiki a matsayin object. Na baya, to be a good man, noun clause ne, ya yi aiki a matsayin subject. Sai na huɗu, what you are doing is very difficult. Abin da kake yi, what you are doing, abin da kake yi, is very difficult. Abin da kake yi yana da matuƙar wahala. Kun ga a nan ma abin da kake yi shi ma gangar suna ne fa. Za a iya cire shi a sa suna. Misali, abin da kake yi yana da matuƙar wahala. Zan iya cire wannan jumlar kwata-kwata na sa sunan abu, na sa karatu. Karatu yana da matuƙar wahala. To kun ga a nan gurin an cire jumla ne complete ɗinta ba, an sa suna ƙwara ɗaya kuma ya hau ya ba da ma'ana. To ita noun clause, gangar suna, idan ta zo a wuri ko da an cire ta an sa suna, jumlar ba za ta lalace ba.
Shi yasa aka sa mata gangar suna, saboda idan ta hau wurin, tana hawa daidai gurin da suna ma zai iya hawa lafiya lau. Sai na biyar, I know that, na san cewa two and two make four. Biyu a tara da biyu ne yake zama huɗu. Na san cewa biyu a tara da biyu ne yake zama huɗu. To kun ga za a iya cewa za a iya cire that two and two make four ɗin, a sa you, a ce I know you, na san ka, kuma jumla ba ta rushe ba. Allah ya sa ana fahimta. To a nan za mu dakata a cikin wannan darasin, sai mun ƙara haɗuwa darasi na gaba. Sai a samu littafi da biro a rubuta, sai mun ƙara haɗuwa darasi na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasi na mu koyi Turanci a sauƙaƙe, darasi na 64. To a cikin wannan darasi, idan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko, za mu tattauna akan relative pronoun. Kamar yadda muke gani a rubuce, a relative pronoun does the work of a pronoun and of a conjunction. Shi relative pronoun, kamar yadda mun yi bayanin shi a baya a wasu darasi da suka wuce a baya, shi a kalan wakilin suna ne wanda yake aiki a matsayin wakilin suna, sannan kuma a matsayin mene? Conjunction, a matsayin mahaɗa, mahaɗar magana. It stand, yana tsayawa ne instead of a noun, a maimakon suna, and joins an adjective clause, kuma yana haɗa adjective clause, gangar sifa, to another clause. Yana haɗa ta da wata gangar in a complex sentence, a cikin sarƙaƙƙiyar jumla. Example of relative pronouns are, misalan relative pronouns sun haɗa da who, wanda, whom, wanda ko wadda ko da, that shi ma haka, which ma haka dai duka, etc da sauransu. To who ɗin nan is the nominative case of the relative pronoun. Shi who duk inda ya zo, to yana nuni ne akan nominative case, subjective case kenan. Yana nuni akan wanda yake aikata aiki ne a cikin jumla. Shi kuma whom is the objective case. Duk inda whom ta shigo, ita kuma tana nuna wanda ake magana akan shi ɗin aikin shi yake faɗawa, ba shi yake aikata aikin ba. Which and that have the same forms for nominative or objective. Su kuma which da that dukansu ba sa canjawa, ko da su aikin yake faɗawa ko da kuma su ke aikata aikin, ba sa canjawa. Ga wasu misalai nan da aka kawo mana guda shida. Na farko an ce, "This is the boy whom I met on Friday." This is the boy whom I met on Friday. Ma'ana, this is the boy whom I met on Friday. Wannan shine yaron da na haɗu da shi a ranar Juma'a. Ko wannan shine yaron da na samu a ranar Juma'a. To kun ga a nan gurin whom ɗin nan yana nuna whom I met, wanda na same shi, ni na same shi, ba shi ya same ni ba. This is the boy, wannan shine yaron, whom I met, wanda na samu, na sama, ni na je na same shi, on Friday, a ranar Juma'a. To kun ga kenan zai zama wannan shine yaron da na haɗu da shi a ranar Juma'a, amma fa ni ne na je na haɗu da shi, ba shine ya zo ya haɗu da ni ba. Saboda whom ɗin nan objective case ne, yana nuna aikin wanda ake magana akan shi, shi aikin ya faɗawa, ba shine ya aikata aikin ba. Kun ga kenan a wannan jumlar ba shine ya zo ya same ni ba, ni ne na je na same shi. To wannan whom ɗin kenan relative pronoun ce, objective case. Sai na biyu, I know the girl to whom you spoke. Na san yarinyar da ka yi wa magana. I know the girl to whom you spoke. Na san yarinyar da ka yi wa magana. To kun ga a nan gurin whom ɗin nan ya nuna yarinyar ita aka yi wa magana, ba ita ta yi maganar ba. Whom objective ne, whom. I know the girl to whom you spoke. Na san yarinyar da ka yi wa magana. Sai na uku, I met a boy whom you know. Na haɗu da yaron da ka sani. I met a boy whom you know. Na haɗu da yaron da ka sani. Kun ga a nan gurin whom you know. Whom you know. Kun ga a nan ya nuna wannan whom ɗin ta nuna yaron da ake magana a kan shi ba shi ne ya aikata aikin ba, shi aikin ya faɗawa. Ba shi ne ya sani ba, shi aka sani. I met a boy whom you know. Na haɗu da yaron da ka sani. Sai na huɗu, Here is Fatima who lost her books. To anan kuma kun ga who ta zo. To wannan who ɗin kuma za ta yi mana bayani akan ita wannan Fatima, ba ita aikin ya faɗawa ba, ita ce ta aikata aikin. Bari mu gani. Here is Fatima. Wannan ita ce Fatima who lost her books, wadda ta ɓatar da littattafanta. Wannan ita ce Fatima wadda ta ɓatar da littattafanta. Ko wannan ita ce Fatimar da ta ɓatar da littattafanta. Kun ga kenan a nan gurin wannan who ɗin ya nuna mana ita Fatimar ita ce ta ɓatar da littattafan, ba ita aka ɓatar ba. Sai na biyar, I like the song which Clara sang. Ina son waƙar da Clara ta rera. To kun ga shi which ɗin nan ba shi da wani objective ko nominative, duk ɗaya ne shi. Sai dai kawai yanayin yadda sentence ɗin ya zo ne a haka za a fassara shi. I like the song which Clara sang. Ina son waƙar da Clara ta rera. Sai na shida, this is the house that Jack built. Wannan shine gidan da Jack ya gina. This is the house that Jack built. Wannan shine gidan da Jack ya gina. To anan za mu dakata a cikin wannan darasi. Allah subhanahu wataala ya sa ana fahimta, Allah ya bada ikon iyawa, ya bada ikon riƙewa. Sai mun ƙara haɗuwa darasi na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na mu koyi Turanci a sauƙaƙe, darasi na 65. To a cikin wannan darasi, idan Allah subhanahu wataala ya bamu iko, za mu yi magana akan clauses ne. Clauses, ganguna, gangunan magana. To kamar yadda muka gani a rubuce, a clause is a group of related words. Ita clause, ita ganga, wani rukuni ne na kalmomi waɗanda suke da alaƙa da juna. There are several different types of clauses that can be used to develop sentences. Akwai kalolin ganguna da ake da su da yawa a Turanci waɗanda za a iya amfani da su wurin haɓaka jumloli, wurin haɓaka magana. Let's take a look at some of these types and discuss how they are important in our writing. Bari mu duba kaɗan daga cikin ko wasu daga cikin waɗannan ire-iren gangunan magana da ake da su a Turanci, sannan mu yi bayanin irin rawar da suke takawa a cikin rubututtukanmu ko a cikin maganganunmu. Na ɗaya wanda za mu tattauna akan shine independent clause, shine ganga tsayau. Independent clause, ganga tsayau, ganga mai ‘yanci kenan. To bari mu duba meye ma'anar ganga mai ‘yanci. This is a clause that can stand alone. Wannan ita ce ganga wanda za ta iya tsayawa da kanta ita kaɗai. You can think of this as a simple sentence. Za mu iya tunanin wannan gangar ta zamanto sassauƙar jumla. Za mu iya yin tunaninta a matsayin sassauƙar jumla kenan. There is a subject, akwai subject, akwai wanda yake aikata aiki a cikinta. Verb, akwai kuma aiki, and a complete thought, akwai kuma ma'ana cikakkiya. Misali, ga wasu misalai na an kawo mana su guda shida. I like the song, ina son waƙar. Kun ga wannan menene? Independent clause. Saboda mene? Saboda gashi nan ta bada ma'ana cikakkiya, ta zama mene? Simple sentence. Na biyu, here are the sheep. Waɗannan su ne tumakan. Here are the sheep. Waɗannan su ne tumakan. That is the boy. Wancan shine yaron. That is the boy. Wancan shine yaron. Na huɗu, this is the train. Wannan shine jirgin ƙasan. This is the train. Wannan shine jirgin ƙasan. Na biyar, we shall help you. Za mu taimaka maka. We shall help you. Za mu taimaka maka. Na shida, I cannot eat meat. Ba zan iya cin nama ba. I cannot eat meat. Ba zan iya cin nama ba. To kun ga waɗannan jimlolin da aka kawo mana, dukansu kowace za ta iya tsayawa a kan kanta, za ta iya tsayawa da ƙafafuwanta. Wannan su ne ire-irensu, su ne misalan independent clause, ganga tsayau. Ita ce gangar maganar da za ta iya tsayawa ita kaɗai kuma ta ba da ma'ana cikakkiya. Na'am, to wannan kenan. Insha Allahu ta'ala anan za mu dakata a cikin wannan darasin, sai a samu littafi da biro a rubuta. Sai mun ƙara haɗuwa darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.